أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah maɗaukacin sarki mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan rana mai tarin albarka, wannan yini na Lahadi. Mune wa Allah godiya bisa haka, kuma muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce a duk inda take, a gurin kowa take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce a duk inda take, a gurin kowa take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, kafin na fara karatu kan abin da ya zaunar da ni, ina roƙon ku arziki ku yi sharing ɗin wannan shirin, ni ma zan yi. Da Allah ku yi sharing wannan ɗin shirin, ni ma zan yi. Duk wanda ya hawo ya yi ƙoƙarin yin sharing. Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Kuma ina so da Allah kowa ya tattara hankalinsa, ya cire ta'assubanci da wani ƙyashi ko wani duban abin da ke tsakaninsa da shi da wani. Mu wa abin kallon adalci, mu nemi yardar Allah kan mu nemi yardar kowa. Mi saboda Allah, kada mi saboda wa'yansu. Illar yin abu ba don Allah ba shine wallahi ba za ka iya gamsar da al'umma ba. Don wani in ka yi daidai a wannan lokacin zai ce kwata-kwata ba kai daidai ba. Ina neman wani ɗan uwa, Prof Justice, ina neman ka kuwa. Don Prof Justice ko ina neman ka kuwa. Da Allah ka ɗan neme ni, ga ba nan, idan na tashi da Allah ka yi ƙoƙarin nema na, ina neman ka. Allah ya sa mu dace. Da haka ƴan uwa ku yi min sharing, ni zan fara sharing da kaina. Zan fara sharing da kaina, sannan in umarci ƴan uwa su yi min sharing. Ku yi min sharing dan Allah. Ku yi min sharing. Da an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Ko da ba za ka tsaya ka kalli shirin ba, yi ƙoƙari kai sharing, ka samu lada na wani wanda zai hawo ya kalla. Gashi nan ina yin sharing da kaina zuwa pages wanda nake ciki. Gashi nan ina sharing, kai ma yi ƙoƙari, ba a fara karatu ba kai mun sharing ɗin wannan shirin. Allah ya sa mu dace. Allah ka yadda da mu da ayyukan mu. Allah ka ɗora mu akan daidai, ko da son zuciyarmu ko ba son zuciyarmu, ya Ubangiji. Kamar yadda nake nasiha, kowa ya cire wani abu da ke cikin zuciyarsa, mu kalli mas'ala kallo na addini, mu yi adalci. Babu ruwanmu da wani wai sai mun gamsar da shi, ba ta kai muke ba. Zagi da cin mutunci da suka, in ka ce ma wai kana so ka barrantar da kanka daga wannan, to a sannan ne ma ka ɗora wa kanka wahala wallahi. Saboda irja'u saboda ina zuwa, afwan. Yawwa. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, akwai wani Wani arni ya yi rubutu, kuma rubutun an watsa a gidan jaridu. Abin da yake cewa cikin wannan rubutun shine wai kira yake ga gwamnati su tsige Prof. Ibrahim Makari daga matsayinsa na shugabancin limanci na Abuja. Gashi zaka ga gidan jaridu, gashi Sahara sun rubuta, kuma shi ma haka kaga abin da yake cewa kenan. Kaga abin da yake cewa kenan. Eh, abin da yake cewa kenan kaga. Gashi nan. Wai ya billahi. To akwai jan hankali da nake so na yi kuma na yi nasiha ga ɓangaren 'yan uwanmu 'yan ɗariƙu. Ku yi haƙuri, wallahi sai na yi muku nasiha. In kuma kun ji kanku, in ma ba ku ji ba kanku, ni dai sai na sauke haƙƙina. Da kuma wa'yansu ɓangaren 'yan uwa ahli sunna, kuma zan muku nasiha. Mu sani cewa a aƙidanmu na sunna akwai alwala'u wal bara'u. Kuma wannan alwala'u wal bara'u ɗin ba jamid ba ne, la yatajazza wala yataharrak, ba haka ba ne. Wala yanqus wala yazidu, ba haka ba ne. Shi alwala'u wal bara'u ɗin nan a fahimta a mazhabi namu, a aqidanmu, sai dai wala'in da kuma bara ɗin yana kasancewa ne gwargwadon ɗabi'an mai shi, gwargwadon halin mai shi, gwargwadon aikin mai shi. Idan a misali ana magana Kirista, sannan a gefe ga ɗan ɗariƙa, ba yanda za a yi a aƙidanmu ka ba wa Kirista dama akan ɗan uwanka musulmi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba sam a aƙidanmu. Saboda shi ɗan uwanka ne, wancan ba ɗan uwanka ba ne. Wannan ta nan ne wa'yansu 'yan ɗariƙa ba duka ba suke kuskure gurin ƙoƙarin fifita wani Kirista akan wani musulmi. Wannan kuskure ne, kuma banzata mutum yana da dalili da zai gamsar da kai a cikin addini ba, sai dai son zuciya. Amma wannan kuskure ne qat'an. Haka mu a aƙidan mu akwai gwargwadon alwala'u wal bara ga mutum. Eh, duk yanda kake tunanin kaucewa, duk yanda kake tunanin saɓawa, duk yanda kake tunanin bid'a ga wani, to wannan abin yana gwargwadon yanda ɗabi'arsa take, yanda halayyarsa take, yanda kusancinsa zuwa ga sunna yake, da kuma yanda nisansa zuwa ga sunna yake. Amma in ka tattara ka kaf gaba ɗaya, babu yanda za a yi mutum yana arni ko mutum yana ɗan bid'a, bid'a mukaffira, sannan ka zo ka haɗa shi da wani wanda a fahimtar ka yake bid'a mufassiqa, ka ce za ka haɗa su equal. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan babu shi a tunanin malaman sunna. Don haka Prof. Ibrahim Makari musulmi ne, wannan babu shakka cikin musuluncinsa, babu shakka. Kuma wannan ina faɗi ne a karatun da na yi. Don haka shi mumini, shi musulmi, duk yanda ya kai na wani fahimta ko saɓanin fahimta, to ba yanda za a yi ka goyi bayan kafiri a kansa. Wannan kuskure ne. Allah ya ji kan Malam Jafar da rahama. Malam Jafar ya yi bayani dangane da zaɓe na Kirista da kuma wanda yake musulmi, wanda har yanzu muna da raunin fahimta na yanayin da muke ciki tsakanin mu da 'yan ɗariƙa. Wannan sha'anin siyasa da kuke gani, duk yanda ka kai ka cire addini cikinta, za ka wahal da kanka ne, kuma ba yanda za a yi ka cire shi, wala ka sani wala baka sani ba. Kuma irin wannan yanayin tuni irin su Mala Abubakar Gumi sun hango shi, Cikin tajriba nasu da karatuttuka nasu sun hango shi, kuma har yanzu muna irin cikin yanayin, ba mu gama kuma ganin yanayin ba. Shi dai mumini ɗan uwan mumini ne. Za mu karanta ayoyi na Alƙur'ani, sa'annan kuma mu tike zuwa ga zancen wancan Kirista wanda ke nema ya rainawa kansa hankali, sa'annan ya wawaitar da hankalin mara hankali. To ya kamata ya sani kuma mu taka masa birki. Lamarin musulmi na musulmi ne, wani arne ba shi da sa hannu ciki. Farko cikin Suratul Hujurat, Allah Maɗaukaki ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Allah ya ce kaɗai muminai ‘yan uwa ne. Innamal mu'minuna ikhwatun, kaɗai muminai ‘yan uwa ne. Wannan innama adatu hasrin ce. Aikin da take yi cikin jumla shine tusbitul mawjuda wa tanfil mafqud, tana tabbatar da abin da yake cikin jimlar, wanda ba shi ba tana kore shi. Da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, kadai mu'minai ƴan uwa ne. Wato ashe babu Kirista ɗan uwan mumini, babu. Babu muminai ƴan uwan Kiristoci, ukhuwa diniya islamiyya babu. Shi yasa Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, kadai muminai ƴan uwa ne. Hakan nan a wata aya cikin Suratul Tauba Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce muminai maza da muminai mata shashin su masoya ne ga shashi. Haka kuma a cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahimihim wa ta'atifihim masalul jasadi idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sa'ri wal humma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masalul mu'minina, kwatankwacin muminai, fi tawaddihim, cikin soyayya nasu, wa tarahimihim, da kuma jin kai nasu, wa ta'atufihim, da kuma tausayi nasu, yanda muminai suke, masalul jasadi, kwatankwacin jiki ne. Wani anan musamman ɓangaren sunna, ɓangaren izala, ɓangaren salafiya, yakan iya cewa zai iya faɗi, don na san ƙila akwai wa'yansu ƙila wannan abin da ake ba lallai ya gamsar da su ba, sai dai kawai ka hau in na buɗe sai ka yi bayani, sai ka ga yadda za mu ƙarke da kai, amma ba ina yi bane don na gamsar da kai. Wani yakan iya cewa a ai to shi Prof Ibrahim Makari ɗan ɗariƙa ne, su kuma 'yan ɗariƙa kallon 'yan bid'a muke musu. To amma wannan hadisin kuma yaya aka yi Alkanawi ya janyo shi? Wannan hadisin sai ka hawo ka ji labari. Babu mai hankali wanda yake lafiyayyen hankali da zai ce ka so mahaifinka yanda kake son mahaifiyarka, ka so mahaifinka da mahaifiyarka irin yanda kake son ɗanka, ka so ɗanka da mahaifiyarka da mahaifinka kamar yanda kake son maƙocinka equal, ka so maƙocinka kamar yanda kake son mahaifinka, ka so wani ɗan yarenka kamar yanda kake son mahaifinka, ka so ɗan ƙabilarka kamar yanda kake son mahaifinka. Wannan babu mahaukacin da zai faɗi wannan. Don haka wannan hadisin abin da ke nuna mana cewa muminai kwatankwacinsu yanda suke misalinsu cikin soyayya nasu, wanda soyayya ba abu bane jamid kamar yanda ne bayani, ba abu bane jamid kamar a ce la yanqusu wala yazidu, ba haka bane. Dukkanin mutum kana son sa ne kwatankwacin alaƙarka da shi. Akwai wanda ka fi so in alaƙarku ta fi kusanci, akwai wanda ka fi jin ƙai in alaƙarka ta fi kusanci da shi. Wannan duk abu ne wanda hankali zai yi idrakinsa. Don haka dai Allah maɗaukacin sarki bayan ya gaya mana kwatankwacin muminai maza da mata cikin Alƙur'ani masoya wa shashi ne, Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi cikin wannan hadisin. Yace kwatankwacin muminai cikin soyayya nasu da jin ƙai nasu da kuma tausayin juna nasu, manzon Allah ya ce masalul jasadi, kwatankwacin jiki ɗaya ne. Shi yaya kwatankwacin jiki guda ɗayan yake? Idashtaka minhu udwun, idan wani gaba daga cikin wannan jiki ya samu ciwo, wani gaba ɗan yatsanka sai ya samu ciwo a jikinka, zaka ga duk jikinka ne gaba ɗaya. To haka idan wani abu ya samu ɗan izala, ɗan ɗariƙa mumini, duk da baka tare da shi gurin fahimta, to dole ne ka ji wannan abin kai ya dama in dai kai mumini ne. Haka kuma idan wani abu ya tunkaro wani ɗan ɗariƙa, in dai kai mumini ne, dole kai ma a matsayinka na ɗan izala kaka ba da dama. Don in ka ba da dama, ƙarshe in me shi kiristan ya gama da shi, kanka zai komo. Da haka dole ne. Amma kamar yadda na ce, ba ana nufin cewa a'a duk ai daman mutane ma ka ce wai duk ɗaya ne a wajen ku, a wajen ka kai kowa duk ɗaya ne a wajen ka, wannan hankali ba zai ɗauka ba, kuma ƙarya kake kai ba. An gane? Amma idan aka zo ga musulmi ɗan ɗariƙa, ga wani kirista, to babu musulmi na ƙwarai da zai bar musulmi ɗan ɗariƙa wai ya bi goyon bayan kirista, wanda yanzu in ka bi goyon bayansa a yau, a gobe kuma in ya gama da ɗan ɗariƙar kanka zai dawo. Shi yasa mu kalli abin kallo na basira. Ba na tare da Prof, ina wa Prof raddi, amma ba shi ke nuna na goyi bayan kirista yanzu a kai shi ƙasa, wanda ƙaddara yanzu in an kai shi ƙasa an samu wani ɗan izala ya hau, shi ma yanzu wannan kiristan da ya kai Prof ƙasa zai ƙara yunƙuri ne sai ya kai wannan ɗan izalan ƙasa, ɗan ɗariƙa shi ma sai ya taimaka masa. Daga ƙarshe in suka gama yaƙarka, suka gama yaƙata, daga ƙarshe sai su zo su rusa mu gaba ɗaya. To saddan lizari'a, tun yanzu mu buɗe ƙwaƙwalenmu mu kalli abin da idan basira. Babu wani kirista banda rainin hankali da yake da na cewa yake da wani ra'ayi akan abin da haƙƙi ne ga musulmai kaɗai, wani kirista ba shi da haƙƙi a ciki. Wannan rainin wayo ne da rainin hankali da kuma ma rashin ma sanin ma shi mai yake yi. Dan in yana da tunani, in yana da cikakken hankali da basira, kwata-kwata ba zai tsomo bakinsa cikin wannan ƙadiyyar ba. Da haka ba yanda za a yi mu bashi kafa. Ku ji da kyau, ba yanda za a yi mu bashi kafa. Ba wai cewa a'a dan ba ma tare da Prof a fahimta shikenan kawai sai mu zo ai a tsige shi, a tsige shi, kirista ya ce a tsige. Haka in aka sa ɗan izalan a gobe, haka shi ma zai ma. Daga ƙarshe kun ba da dama kirista suna yaƙakku, ku ne musu aiki. To wannan gaskiya ta ɓangaren mu insha Allahu ban yi zaton za a samu ba. Shi yasa dai kwatankwacin mumini da mumini, idan wani jiki yana da ciwo a jikinsa, tada'a lahu sa'irul jasadi bisa'ri wal umma, sai kaga sauran jikin gaba ɗaya ya game da rashin yin bacci, ya game da zazzaɓi. To haka ake so in wani musulmi wani abu ya taɓa shi, to ka ji kamar kai ne kai ma aka taɓa ka. Idan wani mumini wani abu ya same shi, ka ji kamar kai ne abin nan ya sama. Wannan shine ukhuwa islamiyya. Amma wannan ba shi ke nuna dole ra'ayinku ya zamanto ɗaya ba. A'a, kukan iya saɓawa a fahimta, kukan iya yin saɓanin fahimta, amma dai wannan ba shi ke nuna cewa wato ku taimaki kafirai ba akan wani ɗan uwanku musulmi. Akwai ayoyi da yawa, akwai ayoyi da yawa wanda ba zai yiwu a yanzu in ce zan janyo su ba, saboda ina so na buɗe kuma in yi nasiha ga 'yan ɗariƙa, in yi nasiha ga 'yan ɗariƙa, wanda ina jin a nan zan ɗan dakata da janyo ayoyin, zan ɗan danna wa'insu videos ne kuma na yi nasiha ga 'yan ɗariƙa. Amma dai mu ji wannan abu da wannan kirista ya faɗi ya ƙazanta, wannan abu mummunan abu ne, kuma wannan abu wato kira ne ga musulmai na Najeriya na kowane ɓangare, ɗariƙa da izala, lalle ku shiga taitayinku, lalle ku shiga taitayinku, kar ku soma bawa Wani arne, wani ƙazami wanda yake kashi baya tsarki, wani shashasha, har ya fara tsomo baki akan sha'anin addinin musulunci. Bashi da haƙƙi, ba haƙƙinsa ba ne, bashi da dama, ba wanda ya bashi wannan dama. Masallaci na Abuja masallaci ne aka yi don musulmai, kuma a cikin wannan ƙarƙashin masallaci babu Kirista ko ɗaya. Abu ne ɓangaren musulmi tsakanin ɗariƙa da izala, kowa yana da haƙƙi ya shiga ya yi sallah, ya yi abubuwan da addinin musulunci ya koyar. To haka ba shi ke nuna dan muna da saɓani a junanmu wani ƙazami kuma ya zo daga gefe shi ya ringa so sai ya sawo mana baki kuma mu ba shi dama. Duk sanda muka ba shi wannan damar, wallahi ya gama da wancan kanka zai dawo. Dan shi bai san wani a ce wannan ɗan izala ne wani ɗan ɗariƙa ba, a'a, shi kawai abin da yake kallo musulmi musulmi ne. Eh, musulmi musulmi ne, ba tare da ya duba wannan wai ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ba. Dan haka wannan abin da ya faɗi ba ma tare da shi, wannan abin da ya faɗi ba ra'ayinmu ba ne. Allah ya ji ƙan malamanmu irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya yi masa rahama, ya sha faɗin irin wannan. Ya ce idan aka samu ga wani Kirista sannan ga wani ɗan ɗariƙa, ya ce ɗan ɗariƙa zai zaɓa, kuma haka ne, kuma haka ne. Saboda duk yanda ka kasa fahimta, ka kasa ganewa, wallahi mutanen nan duk ofis ɗin da suka shiga, wallahi sun shiga ne da niyyar taimakon addininsu, sun shiga ne da niyyar yi wa Kiristanci aiki, sun shiga ne da niyyar yaƙa musulunci. Ka sani baka sani ba, Allah ne fa ya gaya ma. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wala yazaluna fi'li mudari'i ne. Allah ya ce ba za su gushe ba, jiya ba su gushe ba, yau ba su gushe ba, a gobe ba za su gushe ba. Yuqatilunakum, suna yaƙakku dole ne. Haka kuma Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Dan haka wannan ra'ayinmu ne, saboda haka Allah ya faɗi. Babu yanda Allah zai gaya min abu dan wani yanayi yana bayyana ban san zuciyar mai shi ba, wani yanayi yana bayyana sai in ban na Allah kawai in ce ai ga wani nan ya to yana nuna alamar duk ɗaya ne. A'a, Allah maɗaukacin sarki ya faɗi wadda kasirun min ahlil kitabi law yardunakum an dinikum in istata'u. A'a, Allah maɗaukacin sarki ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Da haka ba yanda za a yi wani yanayi wani ya zo yana daɗin murya kawai, Allah da ya san abin da ke zuciyarsa, ya san abin da yake bayyane, wa in taj'ar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ya ban labari. Sannan wani yanayi wani ya zo da yan dabara kawai shikenan sai in sallama in banna Allah, ba zai yiwu ba. Zan dai ma'amalance shi da zahiri yanda ya ma'amalance ni, amma wallahi ba zan saki jiki da shi ba, saboda Allah shi ya san abin da ke cikin zuciyarsa, kuma Allah shi ya ban labari game da shi. Da haka wannan shine ra'ayinmu. Ba yanda za a yi mu fifita wani Kirista akan wani ɗan ɗariƙa, ba yanda za a yi. Wannan shine ra'ayinmu, wannan shine fahimtarmu, wannan shine aƙidanmu. Don haka mu sani cewa wannan kafirin, wannan arnan, wannan Kirista, wannan ƙazami da ya fara wannan magana, idan kuka goya masa baya ya kai prop ƙasa, wallahi a gobe kuma duk wanda aka sa haka zai ƙara yi. Don haka saddan lizzari'a lallai bai kamata mu goyi baya ba. Babu zancen yanzu ka ce a'a tunda prop ɗan ɗariƙa ne, don haka yanzu wannan kiristan ya ce a sauke shi. Ai kuma haka kuma in ka dubu sanadiyar da ta sa ya ce ma a cire prop ɗin, ai akwai 'yan izala su ma sun yi irin wannan zantukan. Akwai 'yan izalan da su ma sun yi irin wannan zantukan ai. To kaga kenan ba wai kallon prof yayi ba, a kallon abin da prof yayi ne. Saboda prof ya faɗi waɗansu maganganu wanda shi kuma yake ganin a matsayinsa na limamin Abuja, don haka shi ba shi da haƙƙi ya faɗi wannan abu. Ai ya je wajen ne don addinin musulunci, banda ma shashanci Da gidadanci na wancan arnan kiristan ma, me ya kai Prof wannan waje? Musulunci. Inda kirista ne da ba za a ɗauke shi a sa shi a wannan masallacin ba. Don haka ya je ne a matsayin wakilin musulunci. Don haka yana da haƙƙi in ya ga wani abu da ya shafi dukkanin musulmi, yana da haƙƙi ya tsoma baki, yana da haƙƙi ya yi magana, wajibi ne ma a kansa. A matsayinsa na wani shugaba daga cikin shugabannin addinin musulunci, wajibi ne ma ya yi magana. Ba wai ƙadiyya ba ce ta ɗariƙa, ballantana a ce nan masallacin an yi shi ne don musulmai gaba ɗaya. Wannan abu ne na ɗariƙa, bai kamata ya kawo shi cikin wannan masallaci ba, ko bai kamata ya yi magana ba, saboda a samu haɗin kai, a samu maslaha. Amma abu ne wanda ya shafi dukkanin musulmi, don haka yana da haƙƙi ya fito ya yi magana, saboda ya zamanto musulmi ne, shi yasa ya zamanto limami. Shi yasa dai wannan abu gaskiya ni dai kan bana goyon bayansa. Kuma a fahimta ta, yanda na karanci littattafan sunna, gaskiya ban ga abin da zai sa na goyi baya ba. Don haka wannan zance ne na shirme, wannan zance ne na shashanci, na wauta daga bakin shashasha wanda bai san ma abin da ma ai yake ba. Kuma yanda ai na faɗi, saddan lizari'a, kada wani ɗan uwa musulmi ya bashi goyon baya, shikenan yanzu daga an gama da Prof an sa wani shi ma yayi masa, daga nan kuma mun zo muna yaƙar junanmu. Wannan kuskure ne, mu wannan shine fahimtar mu. Haka kuma na ji daɗi wanda wannan fahimta ne na malamanmu wanda suka rasu irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah maɗaukacin sarki yayi masa ra'ama. Sannan wannan fanni na ɗaya kenan. Fanni na biyu, kira ga 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa, ku yi haƙuri, kuma zan gaya muku ne, waɗanda suke masu fahimta daga cikinku ƙila su fahimce ni, wanda kuma a'a kawai ya ajiye ai Alkanawi ne ai yake magana, da haka Alkanawi ya nemi mana raddi, dan haka a'a, unzur li zatil qawli la min qa'ilin al haqqu maqbulun walau min jahilin. Dan haka babu ruwanka da Alkanawi, amma i tunani kan abin da zan faɗi. 'Yan ɗariƙa, ku yi haƙuri, irin wannan gaɓar mu dai ɓangaren mu gaskiya ban ce za a ci riba ta ɓangaren mu ba, amma gaskiya ku yi haƙuri, ta ɓangaren ku akan samu dama. 'Yan ɗariƙa wannan kalmar tasu ce, amma kuma su ne suke aiki da wannan kalmar. 'Yan ɗariƙa sukan ce ana siyasantar da addini, haka suke cewa ana siyasantar da addini, wai idan ɗan ƙungiyarka ne ya yi abu wai sai ka danne, idan wani ba ɗan ƙungiyarka ba ne sai ka zo kana ta bayyanawa, ana siyasantar da addini. Kuma gaskiya a zahiri ku ne kuke siyasantar da addinin, ku yi haƙuri. Kaga mu dai ba a taɓa ji wani malamin mu ya fito ya goyi bayan Kirista ta kowace hanya akan wani musulmi ba, ni dai ban taɓa ji ba. Kai sai ma saɓanin wannan, malaman mu abin da suke yin bayani akai shine ga ɗan ɗariƙa ga Kirista, so dubu gwara wannan ɗan ɗariƙa. Kuma haka ne, wannan shine abin da muke da dalili akai, cewa za a fifita ko a zaɓi Kirista akan wanda yake ɗan izala. Wannan wani fahimta ne naku, kuma ku kuka san abin da za ku bawa Allah amsa game da wannan abin, amma mu dai ba mu san amsar da za mu ba Allah ba in ya tsaye da mu. Wannan kenan. Alamomi suna nuna kuna da site, shi yasa bana gamsuwa da ku. Kaddara cikin wannan ƙadiyar abubuwa sun faru wanda za ka ga ta ɓangaren akan samu yabawa tare ma da ambatar suna a cewa ne abin da ya yi kaza ne, amma ku ko raddi kuka zo yi wa mutum sai ka ga a'a da wata manufa, akwai waɗansu alamu suna bayyana. In ba da misali guda ɗaya, wallahi summa tallahi ba na tare da Dr. Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi, ba na tare da shi. Ra'ayikan nan da ya faɗi ba na tare da shi. Kuma wallahi kamar yanda na faɗi haka kuma ra'ayina yake har ga Allah a zuciyata kan waɗanda suka aikata wannan aiki, kuma wannan shine ra'ayina. Amma cikin zantukan ku lokacin da kuka zo yin raddi, abin da yasa nake ba ku dama, na ga manufofinku suna fitowa. Daga ciki muƙaddara an zo ana magana Akwai wa'yansu nan samarin nan ne da ake sa su suke fitowa su yi bayani. Yane wa Dr. Ahmad Gumi raddi, har da cewa wai ai haka aka tarbiyyance shi a kai. Waye masa tarbiyyar? Dan waye? Dan Malam Abubakar Gumi ne. Irin ra'ayinsu ɗaya da Malam Abubakar Gumi? Ba irin ra'ayinsu ɗaya ba, ba irin fahimtar su ɗaya ba. Kuma mu muna ganin mutuncin Malam Abubakar Gumi, amma yanzu me ya kai na sawo mahaifinsa a cikin yi masa raddi? Sa'an nan kuma yanda za ka gane abin, akwai irin waɗanda sun yi shigen irin magana ta ɗan gidan Malam Abubakar Gumi, ‘yan ɗariƙa shiru kake ji, saboda lokacin da suke masa raddi ba wai suna duban abin da ya faɗi ba ne, a'a, suna duban daga ina yake, ɗan waye shi, ɗan wane tawaga ne, wanda manufarsu ya wannan tawaga, ko da ba ta wannan ra'ayi da abin da ya faɗi, ko da a ce bata goyi bayansa ba, a'a, manufar yaƙarsa da yi masa raddi don a'a a alaƙanta shi da izala sai a yi masa raddi. Amma akwai malaman da sun faɗi irin zancensa amma shiru kake ji, ba su ce komai a kai ba, kuma zan danna. Shi yasa tun farko na ƙi ba ku dama, don na fahimci manufarku. Ba manufarku kun fito ba ne ku kare wannan, ku yaƙe shi akan abin da ya faɗi. A'a, kun fito ne da wani abu a ƙarƙashin ƙasa wanda ke fahimtar dalalatul alfaz. Idan mutum ya yi lafazi, kakan iya gane inda ya dosa, shi zai fahimci cewa a'a, kuna da wata manufa a gurin yi masa raddin, ba shakhsiyarsa kaɗai kuke yi wa raddi ba. Ni tuntuni na gama fahimtar ku. Shi yasa ma da na tashi ban kausasa yanda kuka kausasa ba, don ku kausasawar ba shi kuke kausasawa ba. Kun fake da guzuma ne kuna sarar karsana, duk ina kallon ku. Shi yasa da na zo ni kuma sai na ƙi zafafawa, bana tare da shi, na bayyana ra'ayina. Amma ba shi ke nuna kuma mu ringa siyasantar da abu ba. Mu da muka fito kare manzon Allah, shikenan kuma sai mu fake sai mu ringa yaƙan wani. A ni ban fahimci wannan ba, kuma bana tare da duk mai yi, kuma duk wanda ya yi haka sai ne masa raddi, kowaye, wala prop, wala ɗalibin prop, wala wani jahili, duk wanda ya yi wannan na fahimci haka, wallahi sai ne masa raddi, sai na ajiye abu a inda ya kamata a ajiye shi. To muna samun irin wannan daga gurinku, saɓanin mu ba mai muku irin wannan. Mu idan wani naku ya zo ya faɗi abu, muka tabbatar abu kaza kaza ne, gaskiya ne, mukan yaba masa a wannan wajen, duk da cewa shi ma yana da waɗansu abubuwa waɗanda suke muna ganin marasa kyau ne. Zan ba ku misali daga cikin irin waɗanda suka yi irin zantuka na ɗan gidan Malam Abubakar Gumi, akwai wannan dattijo, zan sa muku shi kuma ku gan shi, amma babu ɗan ɗariƙan da ya masa raddi, saboda ba wai
Halin su ne da ɗaɗɗe, kuma sun yi shi wata lokacin sallallahu alaihi wasallam, sun yi shi lokacin sa. To ina faɗin wannan saboda kada wasu abubuwa da ke faruwa masu nauyi su riƙa samu kuma muna haukacewa. Don ina jin wasu ko malamai ne sai su ce ai mu in an kaɓaci annabi idon mu ruhe suke, ba mu san abin da za a addini ba shi ɗauka a ruhe ido a yi hauka. Gaskiya addini ba karatun da ka kira ga watsar da hankali a yi hauka. In ka ji ka yi hauka ka rasa hankalinka, a abin da Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku ji da kyau da ambaton Allah zukata ka natsuwa. To kada a jingina ma addinin mu abin da ka sa hauka, babu abin da ka sa hauka a ciki. Sannan misali da zan buga da zai ƙara tabbatar da wannan, ba mai musu da ni da ku cewa an ɓaci sallallahu alaihi wasallam a Makka ko ba a ɓace shi ba. Ya jiya sahabbai ne sun jiya, an ce mai mahaukaci, an ce mai mai sihiri, an ce mai mawaƙi, an ce mai ma ƙarya shi kai wani na ka koya mai wannan ƙur'ani, an ce mai Ibn Abi Kabsha, aka danganta shi ga wanda bai haife shi. Duk ba zagi ba ne. Amma sai ka ga cewa shin sahabbai ne da shi a lokacin me suka yi? Wani na iya cewa a lokacin Makka bai iya komi saboda an rinjaye shi. To na biyu mu je gaba. Da ya je Madina, shin an zage shi a Madina ma ko ba a zage shi ba? Kuma ba hada isowa ta an ka zagaye ba, shekarun da ya yi.
An zage shi, kuma Qur'ani ya ambaci zagi, tunda wasu munafukai suka ci, wallahi idan muka koma Madina masu girma za su hidda ƙasƙastacci, kuma shi suka nuhi ba. Wannan ba zage shi ba ne, kuma ya ji, kuma har ya kira wasu ya gaya masu. Har dan wanda ya magana ga wato Ibn Ubay, to ya ce a bashi dama ya kashe baban shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka kashe shi. Kai ƙarshe ma da ya mutu annabi ya mai sallah, ya ba shi riga ta an kai likafani da ita. Sai da Allah ce mai kakka sake su sallah bayan irin wannan. To don haka mun ga shi bai wani tasarrufi irin wanda wasu ka ganin cewa dole a yi ba, kuma sahabbai ne ba su yi ba. Saboda me? Kamar wadda ni ce, addinin musulunci ba addini ne da aka cewa wai don ka da muka haukace ba, ba haka. Sannan akwai malaman da suka riƙa kawo wani na da wata kuyanga, sai ta zagi sallallahu alaihi wasallam, ya ja kunnuwanta taki, sai ya kashe ta, taho ya faɗa masa sallallahu alaihi wasallam, ya ce jininta ya ce a banza. To don Allah jama'a, irin wanga nasi za ka kawo irin yanzu nan matsala guda ce, shin wanga da an ka kashe, shin masu ita kuyanga su ce suka kashe? Sannan da mata da kuyanga, shin mutum bai sai da kuyanga ta in yaso? Ba haka ba ne, kuma ya sadu da ita. To kuyanga wata waga ta Sokoto. Don haka ba a zo a kamar mata na don a ce wani ya saki mata ta, sai ka ce kai ma bari ka hasala abokinka mata ta ba ta da kirki, ka sake mai ita saboda wani ya saki mata ta. Maudu'in gaba gudana ba. Mutum bai tasarrufi ga abin da bai mallaka ba a musulunci. Kana tasarrufi ga abin da kan mallaka. Ba ka zuwa ka sai da gidan wani, amma in ka sai da naka kai ka sani. Ba ka sai da gonan wani, amma kana iya sai da naka. Don haka don wani ya yi abu ga kuyanga sai baka cewa wai ya zama misali da za a je a yi. Sannan duk da waya da aka yi, mutum guda na an ce cikin sabbai ya haka. To saboda haka abin da ake so kai ka dubi galibin abin da shari'a ke tahiya a kai in za ka yi, ba ka riƙa ɗauko abin da shike kamar abin da aka ce ma exceptional situation, wani abu da ke da togiya bai cika afkuwa ba, abin da Laraba ka ce mazurufin istisna'iyya, ba a awo da su a ce su a ma'aunin shari'a. Kuma sannan Allah Maɗaukaki yana cewa game da wasu masu kawo rudani cikin jama'a, ya ce idan wani al'amari ya zo musu na zaman lafiya ko na tsoro da hirgita a cikin ƙasa, sai su kama yaya tashi. Allah ce da dai suna mai da irin wannan matsala zuwa ga waɗanda suka san abin da suke yi, waɗanda ke iya hukunci ingantacce. To da waɗannan da aka kai ma matsalar nan sun duba ta da kyau, sun yi mata hukunci ingantacce.
Ta kaga ina ganin ni dai ban sani ba, sai dai yanzu sai ku hawo ku yi bayani. Kaga wannan malamin ban ga ɗan ɗariƙan da ya masa raddi ba ai. Abin da ya sa na danna nan, duk abin da ya faɗi bana tare da shi a ciki, kuma ina da amsar da zan bayar. Allah ya ƙara baba lafiya. Dan malam na ga har furfura ne da shi. Kaga wannan abin da ya faɗi wala bana tare da shi, kuma duk abin da ka ina da amsar da zan bashi. Amma yanda 'yan ɗariƙa suke ta hawan ƙawara akan Dr. Ahmad, wallahi Dr. Ahmad Gumi muna da abu a kansa wanda inda mun fito mun magaya muku da sai kun fahimci 100% a wa'insu afkar nasa ba ma tare da shi. Amma yayin da muka fahimci cewa a'a, ku da wata manufa ne, kuna siyasantar da abin ne, ku laɓe a yi masa raddi, amma ba shi kuke so ku yi wa raddi ba. Ku raɗe, ku laɓe akan cewa kare manzan Allah kuke, ya fito bai goyi ba, ya yi kaza, ya yi kaza, kuna fakewa, kuna so ko wani abu. Nan ne to ba za mu yarda da wannan ba, kuma ba za mu ba ku dama ku cimma gaci akan abin da ke cikin zukatanku na mummunar manufa game da Ahlus sunna da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi. Wannan shi yasa ka gani tuntuni kaji ba ban wani zafafa a kansa ba, kawai na fito Na rusa abin da ya faɗi bisa fahimta ta, wannan bai kai na kausasa cewa munafiki ne, maƙiyin manzon Allah ne, dama aka yi masa, dama haka aka yi masa tarbiyya, ai duk wanda aka yi masa tarbiyya akan cewa kaza. Har da akwai wani munafikin shafi da na ga an sa title ɗin, sai aka yi title ɗin abin da ake cewa mun ce cewa annabi kamar kowa ne. Wannan shine title ɗin. Don wato ku fahimci cewa fa su ba kare manzon Allah suka fito ba, sun fito ne dai su yaƙi ahlus sunna, sai suka sa abin da mu suke cewa muna faɗi cewa ai annabi kamar kowa ne, don haka zagin annabi bai kai a yi kisa ba. Kaga cewa annabi kamar kowa ne, yanda suke cewa mu 'yan izala, ba wai Dr. Ahmad ba shi yake faɗi, ba Dr. Ahmad ne yake faɗi ba, mu 'yan izala ne muke faɗi. Ya ishi mai hankali ya gane wa'annan fa yaƙar izala suka fito ba Allah ba. Ya ishi mai hankali ya gane. To irin wannan abin da kuke siyasantar da abu, wallahi shine ba ma tare da ku. Kuma duk wanda muka ga alamun siyasantar da qadiyya diniya islamiyya, wallahi mun ɗaura kafar wando ɗaya da shi, kuma sai mun tona masa asiri, ko da wani babba ne a cikin ku. Shi yasa in za ku fito ku tsaya wa gaskiya, ku fito ku tsaya wa gaskiya. Ana magana kare manzon Allah, to duk wanda kuka ji yayi wani magana ko a ina yake, ku rufe ido cewa ɗan waye, wace ƙungiya yake, ina yake bi, ɗan wani ɗariƙa ne, kawai a dubi manzon Allah. Amma ku ba haka kuke ba. Kaga wannan bawan Allah dattijo, wannan babban malamin, Allah ya ƙara ma lafiya, amma malam cikin zantukanka da kai gaskiya bana tare da kai. Haka kuma irin shigen wa'annan abubuwan Dr. Ahmad Gumi yayi, amma kaga shi ba su yi masa raddi ba, saboda a'a, daman ba wai abin suke karewa ba, a'a, suna so ne sai sun alakanta abin da izala, daga nan kuma sai su ce za su yi amfani da wannan dama, sai su yi ƙoƙari su ce ai koya masa akai, ai tarbiyya kenan, daman izala kaza, idan an kwana biyu kenan. Shi yasa kar muke kallon ku. Na farko, wannan malamin da na danna ya yi bayani kamar haka, ya kawo cewa ai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ɓaci manzon Allah, an ce masa sha'ir, an ce masa majnun, an ce masa kaza. Dan haka kenan wannan shi yake ba da dama mu ma kan mu ɗau mataki akai. Wannan kuskure ne malam, saboda malamai sun ba da amsa kan wannan abu. Akwai waɗanda suka soki manzon Allah, haka ne, a zamaninsa, kuma manzon Allah sallama bai yi musu wani abu na kisa ba, gaskiya ne. Akwai waɗanda ma ya yafe musu, kamar wannan baitin daga cikin mawaƙan nan da ke cewa nubbi'tu anna rasulallahi wa'adani wal afu inda rasulillahi ma'amulu. Kaga asali ai kalmomi ya faɗi na ɓatanci game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ƙarshe kuma manzon Allah ya yafe masa. To nan ma akarmakallahu malamai sun ba da amsa akan wannan, kuma ƙa'ida ce ta shari'a. Manzon Allah sallama in yana da rai haƙƙinsa ne ya ce ya yafe. Man asqata haqqahu saqata, haka ne, ƙa'ida ne na shari'a, haƙƙi ne na manzon Allah, shi aka taɓa, don haka kuma shi ne alƙalin alƙalai, sai ya ce ya yafe a rayuwarsa. Malamai suka ce to wannan yana nuna a bayan manzon Allah in wani ya ci mutuncin manzon Allah sai mu ce tunda manzon Allah ya yafe kada a tsayin masa da addi. Ba malamin da ya faɗa haka, kuma amsar da suka bayar kenan game da cewa haƙƙin manzon Allah ne ya yafe a rayuwarsa, man asqata haqqahu saqat. Wannan shine amsa na farko kenan. Sa'an nan akramaka Allahu a nan ya kawo ya ce to shi kissar wanda ake kawowa makawo ai kuyangarsa ce ita wannan ta nan Sakkwato, kuyangar ce da har za a ringa istishhadi da wancan hadisin, ai istilali da shi. To don haka ai kuyangan mutum yana iya sai da ita in ya ga dama ya sadu da ita. Don haka To amma akramaka Allah ba a ce in ya ga dama ya kashe ta ba ai. Dan dukkanin wani tasarrufi da za ka yi cikin abin da yake mallakinka ne, shari'a ta yi ma haddi, ta yi ma iyaka, ta sanya ma hadis. Dukkanin wani abu da za ka ƙetare iyaka, shari'a ta haramta gare ka. Don haka wancan mai kuyanga don tasa ce haramun ne ya kashe ta, ba shi da haƙƙi. Haramun ne ya kashe ta. Kuma in ya kashe ta bu za a ce wai ai kuyangarsa shi ma sai an masa haddi. Eh, ba za a tsaya a ce wai a'a tunda kuyangarsa ne wannan mas'alar in ka duba duk da yake cewa akwai saɓani a haka, amma ba za ka iya kiyasinsa na cewa ai idan uba ya kashe ɗansa kaza kaza, shi wannan hatta shi wannan saɓani ne. Hatta wannan saɓani ne cewa idan ɗa ya kashe ubansa za a tsayan masa da haddi ko ba za a tsayan masa ba. Waɗansu malamai suka ce an tsayan masa da haddi, uba ne ya kashe ɗansa. Imamu Malik ya ce, ya ba da wani hali ya ce in dai ta wannan halin ya kashe shi to za a tsayan masa da haddi. Amma dan gurin ta'adibi ya yi masa ladabi, yana dukansa har ya kai zuwa ga sanadiyar rayuwarsa, nan ya ce a'a ba za a tsayan masa da haddi ba. Dan shi ai mahaifin shine aslu gurin samuwar ɗan. To tunda shine silar zuwansa duniya, to bai kamata a ce shi ɗan ya kasance kuma silan rabuwar uban zuwa duniya ba, tunda shine silar zuwansa duniya. Amma ya faɗi wani hali wanda yake wannan na ganganci ne, a ce ya kwantar da shi kamar yadda ake yanka rago, ya sa masa wuƙa ya yanka, to wannan yana nuna cewa bisa ganganci yayi. Amma in yana masa ladabi ya riƙe shi da wani abu, don haka babu haddi a kansa. Akwai zantuka na malamai, amma ba akan kuyanga ba ne ai. Wannan ma na mahaifi kenan, wannan ma na mahaifi kenan wanda ya haife ka, wannan ma kenan. Wanda kuyanga duk inda aka kewaya dai ai ga 'ya'yan mamaci da komai sai dai ta shiga cikin gado, amma ba ita dai ta yi gado ba. Amma ɗafa ɗa zai yi gadon mahaifinsa. Kaga to don haka wannan misali da akarmukallahu ya faɗi, wannan kuskure ne. Shi yasa saboda ai kuyangarsa ce, ai haramun ne ai ya kashe ta, haramun ne. San mu za a ce a kuyangarsa ce tunda yana da haƙƙi ya sai da ita, yana da haƙƙi ya sadu da ita, to yana da haƙƙi ma ya kashe ta. Ha, babu wanda zai ce haka. Sa'annan kuma ya kawo yake cewa ai irin wa'annan wato wai qadaya ne, ina ganin yanda suke ɗan yin lafazi da abin qadayal a'yan, dan haka irin wannan ba a iya zuwa a kafa hujja da su. Ai ya ce haka. To ai yanzu kamata yi mu fara dubawa. Ai ya ce wannan kaɗan ne, wato wani abu wanda ya faru kaɗan a cikin sahabbai ba za a kafa hujja da shi ba. To ai yanzu ya kamata mu sani, shin an samu waɗansu daga cikin sahabban ne da yawa da kuyangoginsu suka zagi manzon Allah? Idan an samu hakan kuma ba su kashe su ba, sai aka samu wani ya kashe, to sai mu ce a nan eh, tunda gaskiya akwai waɗanda ba su kashe ba, wani ne guda ɗaya biyu ya kashe, ba za mu riƙe ɗaya biyu a matsayin dalili ba. To amma kaga da kamata ya ai mu sani akarmakallahu, shin an samu waɗanda daga cikin kuyangogin na waɗansu sahabbai suna cin mutuncin manzon Allah ɗin, kuma sahabban suka ƙyale, sai wannan ne guda ɗaya ya ɗau mataki? To kaga amma akarmakallahu bai ka mana sahabban da aka samu kuyangunsu sun ci mutuncin manzon Allah ba. Ba kamar akarmakallahu ya ce akwai wane kuyangarsa ta ci mutuncin manzon Allah, akwai wane kuyangarsa ta ci mutuncin manzon Allah, akwai wane kuyangarsa, in muka ga da yawa sai mu samu kuma wannan makawo shi ma gashi, sai mu samu shi ya ɗau mataki, sauran ba su ɗau mataki ba. Amma akarmakallahu bai ka mana sauran sahabban ba, kuma mu ma ba mu san su ba, ballantana mu ce ai wannan wato abu ne nadir wanda har ta kai mu mu ce wai An-Nadr la yuqasu alaihi. Kaga wannan, kaga ai bai kai ga haka ba.
Sai an kawo mana irin sahabban da aka samu kuyangoginsu sun ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi. Amma dai khulasatul qawl, irin wa'annan zantuka irin su Dr. Ahmad Gumi yayi. Amma 'yan ɗariƙa kaga ga wannan malamin, Allah ya ƙara ma lafiya baba da nisan kwana, amma kaga ai ba su yi raddi a kansa ba, saboda wannan ya ishi mai hankali ku fahimci raddin wa ake wa raddin. Laɗewa ake da guzuma ake sarar karsana. Shi yasa ni yanzu ba zan biya muku wai buƙatar ku ba in zo in zauna ina ta cin mutuncin Dr. Ahmad, kenan kuna jin daɗi in faranta muku, ba zan yi wannan abu saboda na gane manufar. Zan ajiye abu ne a mahanga na ilimi, ba wai in duba in ce ai bana tare da shi a abu kaza, a abu kaza, a abu kaza, nan ma ya zamanto bana tare da shi ba. A'a, zan iya na saba da shi a cikin abubuwa guda 10, amma in na samu abu ɗaya wanda wannan ina tare da shi, wannan ba zai ana ni in ce ina tare da shi ba. Ko in na samu abu guda ɗaya wanda idan can na zafafa, nan kuma na ga abin bai kamata in zafafa ba, ko da bana tare da shi, wannan ba shi ke nuna in yi wannan in yi zafi ba. Don haka wannan kuna siyasantar da abu, illa ku kenan ku 'yan ɗariƙa. Duk abu sai kun siya, kuma kun fi kowa zargin mutane da siyasantar da abu. Shi yasa tuntuni da na gane ba wai Dr. Ahmad Gumi kuke wa raddi ba, fakewa kuka yi dai da shi, amma kuna so ko maganganu. Ai kamar yadda ai nace a wani shafi abin da aka ce wai Dr. Ahmad Gumi ya ce manzon Allah kamar kowa yake, kaga mu ne muke faɗin wannan abu. Sai aka sauko ƙasa sai aka ce dan haka ya ce zagin manzon Allah bai kai ai kisa ba. Me ga dukkanin mai hankali zai ɗauka a wannan title ɗin cewa a'a, izala ce ta koya masa abin da ya faɗi. Shi yasa in zo ina wai sai na yadda da kai, na san ba za ka taɓa yadda da ni ba, ba na tare da shi, ba na tare da shi, amma in zo sai na faranta ma ka ji daɗi, in zo in ce masa munafiki, in ce masa kaza, eh to wannan ne kuma ba zan iya yi ba, saboda kai ma na san ba dan Allah kake yaƙarsa ba, kai ma ba dan kana kare manzon Allah kake yaƙarsa ba, kana yaƙarsa ne saboda mahaifinsa, kana yaƙarsa ne saboda ƙungiyar izala, kana yaƙarsa ne saboda yana iddi'a'in cewa shi ahli sunna ne, amma ba kana yaƙarsa ba ne dan kare manzon Allah. In kana yaƙarsa ne dan kare manzon Allah, me yasa ba ku fito kun yi bayani akan maganar baba da danna ba yanzu, in dai abin kuke karewa? Don haka kallon ku muke kar, kallon ku muke kar, daga cikin ku muke. Duk wani motsi da kuka yi muna kallon inda kuka nufata. Shi yasa ku daina siyasantar da abu. Mu yanzu ba za mu bi ta ku mu ma mu siyasantar da abu ba. Kirista ya ce a cire prof, mu kawai saboda prof dan ɗariƙa ne mu ma mu zo a tsige shi, a tsige shi. A ba ma wannan, ba ma siyasantar da addini mu. Ku ne kuke cewa a daina siyasantar da addini, kuma ku ne kuke siyasantar da shi. Ai aka ga in danna ma wani malami, zaka ga yana ta yaban prof.
A nan ne muke jinjina wa Sheikh Profesa Makari. Ya ce idan aka ce wai wannan yarinyar da ta zagi annabi ba ta da hankali ko kuma wane ne, ai lokacin mu ma da ka zagi annabi ba mu da hankali, hankalin mu gushewa yake. Wallahi haka ne kuma. Mu ma tababbu muke komawa, lafiyayyin tababbu. Kana zagin annabi sai mu manta da mun yi karatu ko mu malamai ne, sai ka ga mun rikide, idanunmu sun koma ƙanana, wani imani ya shige mu ba rashin imani ba, sai kuma mu kashe. Muna kashewa kuma sai mu fara dawowa hayyacin mu, mu ce Allah ya ƙara, Allah kai ta wuta, Allah ya dawwamar da ita, sannan hankali zai dawo mana. Kowa ya san wannan. In ka taba annabi wallahi ba mu da hankali. Wallahi wannan magana gaskiya ce. Wane ne yake da sauran hankali kuma an zagi annabi? Shi kuma hankali a wannan lokacin wata rana zai mana? Kun ga fa yanda malamai suke, haka malamai ya kamata su zama. Yayan uwa masu daraja, wannan fa ba ita kadai bace ba, ba shi ba ita ce kissa ba. Mu tafi kissa ta uku, kissa ta biyu ko ta uku.
To kaga wannan magana, malamin bai duba cewa a prof shi ɗan ɗariƙa ne, don haka yanzu ya faɗi wani abu, to tsaya in zo in saɓa masa, sai da ya ambaci sunansa.
Wa'annan bayan Allah ɗin fa, saboda kada a ga kyawun ɗabi'a na ahlus sunna, in ka ga sun fito sun yabi abin, ba dai su irin yanda shi wannan bawan Allah ya ambaci sunansa kowa ya san da shi yake ba. Sai dai a ce yanzu akwai mun haɗu da mu da sauran 'yan izala suwa. Ai kun san waɗanda suka yi magana, ku ambaci sunansu mana. Wannan ma sai an fahimci mutanen gari sun gane 'yan izala ne suke ta yin zantuka wanda in mara hankali ko wani ya zo ya ce ba su suke ba, za a ce ƙarya kake. To a nan ne sai a fito a ce ai mun haɗe da su, suwaye? To ka ambaci sunansu mana. Amma kaga yadda wannan bawan Allah ɗin baya tare da Prof a aƙida, baya tare da shi a fahimta, amma aka ya ambaci sunansa ya ce wane ya ce kaza, abin da yi kaza ne, da wuya ka ji ɗan ɗariƙa ya fito ya yi. Idan ka sami irin wannan, to sai irin hayaniyarsu na maulidi, irin hayaniya kawai yanda Sheikh Mansur Kaduna ai ya faɗi, idan aka samu wani ahli sunna lago-lago ya ɗan faranta musu game da abin da suka riƙa a matsayin bid'a, ba wai a matsayin addinin ba, ai abin da yake da alaƙa da manzo Allah ai ba wai na ɗariƙa ba ne kadai, abu ne na musulunci. Shi yasa kaga wannan malamin, to su in kaji sun yabi wani malami na sunna, to ya ɗan faranta musu rai game da bid'ar da suke yi. Shine nan za su fito kaga suna ta yabansa su ambaci sunansa. Amma gurin kare addinin sai wani malami ya zo ya yi wani abu na jajircewa, wayannan mutanen dan ka fahimci ba sa so su ga alkhairi a tattare da ahli sunna ko malaman sunna. Ba za su taɓa fitowa su ce malam wane ya, saboda a su suke cewa da al'umma malam wane ɗin nan makiyin manzon Allah ne ai. To dan me yanzu so kake yanzu kai kana zaton za su fito su ce a'a wane yayi bajinta gurin kare manzon Allah kenan? Yanzu a fahimci da suka ce makiyin manzon Allah ne ƙarya suke kenan. Yasa da Allah ku sama kanku lafiya, kallon ku muke kar. Sannan kuma yanda na fahimci kuna siyasantar da addini, zan ba ku misali. Kwanaki nan aka samu wani daga cikin jahilai ya ce wa Prof Ibrahim Gabotari, dan kawai shi ya cewa tunda al'ukuma ala shay'i far'un an tasawwurihi. A'a, saboda wannan ƙa'ida ya salamu, saboda ƙa'idar al'ukum yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, hukunci yana kewayawa ne tare da illarsa. Idan aka samu illa sai a samu hukunci. Amma suka fito suna ba da kariya saboda sun siyasantar da addini. Ai ba Prof yake ba kaza, wato sun yadda ya ci mutuncin wani amma ba su yadda ya ci mutuncin Prof ba. Sun yadda ya zagi wani amma ba su yadda ya zagi Prof ba. To wani irin addini ne wannan? Wannan ai shine siyasantar da addinin. Idan abu na ɓangaren ka ne sai ka nemi sai ka kare, amma na ɓangaren wani ba za ka kare ba. To shi yasa muna kallon ku kuma mu ba za mu biye muku ba, don wannan son zuciya ne kuma ba musulunci ba ne, ba tsarin manzon Allah ba ne. Zan danna ku gani, zan danna ku gani. Amma suka fito suna ta iyu, aka turo jahilai wai za su kare. Za in danna nan ku gani. Ya Prof yayi wannan magana.
Ita ce na ce matsalan alwala'u wal bara.
Kun ji ko? Shi ya ce ga mas'alar da take da tattare da wannan mas'alar ta interfaith. To tsaya ka ji wannan shi kuma da ya fito, saboda jahili ne bai san abu ba kuma sai ya yi magana. Da ya fito sai ana ce to ya ce da Prof, amma bisa jahilci sai suka fito suna ta karewa ba da Prof ai yake ba. Siyasantar da abu kenan. Ai kawai duk wanda ya faɗi irin wannan abu hukunci ya hau kansa, shine adalci. Amma ba ya hau kan wani ba ya ƙi hawa kan naku.
Na ji ma wani wanda bai san yanda aka fuskanta ba gaɓotari yana maganan wai matsala ne na alwala'u wal bara. Me ya haɗa wannan da alwala'u wal bara? Kai ka san me ake nufi da alwala'u wal bara? Idan ka san me ake nufi da alwala'u wal bara, me za ka kawo inda ai ma alwala'u wal bara'un ga wane ne shugaban da a samu wala'in a gurin wanda za a tabbatar mishi da wala'i? Waye shugaban musulmin?
Bayan an riga an raba kan musulmi, an ɗaiɗaita kan musulmi, musulmi ba damuwansa.
To, kun ga abin da ko? Amma da na ce ya ce wa Prof gaɓo tari, suka fito suna ta karewa. Gashi dai hukunci ya ajiye, ƙa'ida ya ajiye, da ya ajiye ƙa'ida ne kuma na ɗabbaƙa ta akan malaminsa, amma da yake waɗannan mutanen ba Allah ne a gabansu ba. Shi yasa ka tsaya wani gamsar da ɗan bid'a wahal da kanka kake. Eh, kana wahal da kanka ne kuma sai ka gama kai ma ya da ya zage ka. Shi yasa su wayannan mutanen akwai abubuwan da suka dusa. Shi yasa ko kaka suka yi magana, saboda a cikin su nake, a cikin su na taso, na yi mu'amala da su, na gama karanta su ta tas. In suka fito suna magana, in akwai wani saƙo da suke so su isar ta hanyar isharat, na kan gane inda suke so su dosa. Allah madaukakin sarki ya shirye ku. Kaga wannan shine siyasantar da addinin. Ku zagi wani dan ya faɗi wani abu, amma ku ƙi zagin malamin ku ya faɗi irin abin da wancan ya faɗi. Sannan kuma ka gane hatta akan manzon Allah fa sukan yi irin wannan. Ba koza ya zo ya ci mutuncin Bin Baz ba. Bin Baz ai ya ce manzon Allah sallama khuliqa min ma'in mahin. Dan haka yanzu ya zo ya ci mutuncin Bin Baz. Sai aka ce to ga Shehu Tijjani ya faɗi. Hatta akan manzon Allah ma sukan yi irin wannan abu. Shi Shehu Tijjani shi shafaffe da mai ne, dan haka shi zai iya gaya manzon Allah abin da ya ga dama. Shi kuma Bin Baz dan haka koda ya faɗi ma bai ma kai na Shehu Tijjani ba, shi yanzu sai a hau kansa. Shi yasa kuna cewa ana siyasantar da addini, kuma ku ne kuke siyasantar da addini. Tsaya ku ji in danna muku abin. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Kadhira fa ajaba sayyid radiyallahu anhu la yasihu kaunuhu khuliqa min riqi abihi bal huwa min an-nutfa qadira ka ghayrihi min al-anbiya'i wa sa'ir al-bashar. Wanda ya ce an halicce shi da yawun mahaifin shi yayi kuskure. An halicce shi da nutufa kazira, kazantacce, ba wulakantacce ba, yake nutufa kazantacce, kazanta kaban sauran annabawa da kuma sauran mutane. Me bambancin wannan magana da wancan magana na?
Yana nuni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yana nuni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kwa, shi yake nutufan ma iyayen ne, kuma nutufa kazantacce kaman sauran annabawa da kuma sauran mutane, haka ya faɗa. Me bambancin wannan da wancan? Sannan kuma na ji malam a cikin wannan maganar a
To tsaya ku ji da ya zo kan Shehu Tijjani kuma. Shi yasa duk mai hankali yana gane inda kuka dosa ku.
Ta wannan hanyar aka same shi. Wannan shine amsar da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya bayar akan abin da ya faɗa. Kuma haƙiƙa Shehu Tijjani a martaban shi ya faɗi haka, amma ni ba zan iya maimaitawa da yadda ya zo da lafazza ba. Ba zan maimaita da yadda ya zo da
Kaman kan da ya ce wai Shehu Tijjani ya, shin gaskiya ne wai Shehu Tijjani ya wani kalamu kaman munanan kalamu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ba maganar munanan kalamu ba, wato abin da shi mai tambaya yake cewa.
Kaji ƙiri-ƙiri. Wato shi yasa wato wayannan mutanen fa sun siyasantar da addinin kwata-kwata. Ni na tabbata wannan Kirista dai a ƙarshe inda ɗan izala ne akai ya ce a cire shi, alamomi sun nuna za ku goyi bayansa ne. Tunda ai shehunanku sun fito sun yi wa'insu zantuka. To mu jama'a su sani wannan abu ba ma tare da shi. Eh, kuma dan prop yana ɗan ɗariƙa ba shi ke nuna Kirista ya zo ya yaƙe shi wai mu ba shi dama ba. A'a, wannan ba aƙidan mu ba ne, ba fahimtar mu ba ne. Idan ku fahimtar ku ne ku je ku ta yi, ku kuka san abin da za ku ba wa Allah amsa da shi a ranar alkiyama. Amma mu dai ba mu da abin da za mu ba wa Allah amsa da shi. Haka wannan Kirista da ya fito wai yake faɗi cewa wai a cire prop saboda ya yi magana akan wanda suka yi ɓatanci ga manzon Allah, da haka a cire shi. To banda ma mahaukaci ne kai, ai saboda addinin ai ya je wajen, in Kirista ne irin ka, duk yanda ya kai wa karatu ba za a sa shi a limancin nan wajen ba. Duk yanda ya kai in magana yake alifin ba'un yana waɗowa, Ba za a sa shi ba. Da haka haƙƙi ne gare shi kare manzon Allah. Kuma duk inda kake, a ma'aikatarka, a ofis ɗinka, a ina ne, duk wanda ya taɓa manzon Allah, tunda a ciki ofis ɗin bai halatta masa ya taɓa manzon Allah ba, to in ya taɓa, yanda ofis ɗin bai halatta masa ya taɓa manzon Allah ba, kai ma ofis ɗin bai haramta ma ka kare manzon Allah ba ai. Shi yasa da nasiha ne ga waɗansu 'yan ɗariƙa masu siyasantar da abin. Idan naku ne sai ku ƙi yin hukunci, ko idan Kirista ya wani abu ga wani ɗan izala sai ku ringa goyon bayan su. Wallahi wannan ba addinin musulunci ba ne, kuma wallahi Allah bai koyar da wannan ba, manzon Allah bai koyar da wannan ba, koyarwar shedan ne. Dan duk lalacewan musulmi wallahi ya fi Kirista, har a gurin Allah, har a gurin ƴan uwansa musulmai. Mutuƙar dai kalmar musuluncin tana kansa bata waɗi ba, duk lalacewarsa wallahi summa tallahi ya fi Kirista. Da haka ba yanda za a yi mu ba da dama wani shashasha, wani arne, wani ƙazami wai ya zo yana sa mana baki akan lamarin addininmu. Masallacin Abuja babu Kirista a ciki, ma'aikatan da masu shara da masu ofis da masu sallah da masu tafiyar da wannan waje babu arne a ciki. To me naka a ciki ka tsomo baki? Me naka a ciki? Me naka da zaka sawo baki? Ina ruwanka? Banda shashanci da dabbanci da rashin sanin ma mutum ma me ma ai yake yi, me ma yake yi. Shi yasa to ina kira ga ƴan uwa musulmi kar ku ba da ƙofa, kuma kada ka ce wai ai ƴan ɗariƙa suna siyasantar da abu, kai ma ka siyasanta, ba ruwanka da su. Su suka san abin da za su ba wa Allah amsa da shi. Yasa wannan shine abin da nake ɗan tsokacin da zan yi. Don haka wannan abin da wannan shashasha ƙazami ta sono kawai yake tsomo mana baki cikin addini, to lallai ya kamata ƴan uwa musulmi su fito su raddi, su martani ga wannan ƙazamin magana da yake. Kana shishigi abin da babu hannunka a kai, kana sawo kai ka kutso abin da baka da haƙƙi a kai, ina ruwanka to? Ina ruwanka? Sannan yanzu in wani shi ma mara fahimta ya ce a ai ɗan ɗariƙa ne, don haka Kirista ya ce a cire shi, a cire, gobe aka ɗan izalan shi ma abin da zai masa kenan. Shi yasa yanzu ba probo za ka kare ba, a'a addinin za ka kare. Zan yi sa number, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ku yi haƙuri na ɗan yi zafi saboda abubuwan ne da suke faruwa, ya kamata a hankalta. Allah ya kamata mu san abin da muke yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Gashi zan sa number, duk wanda zai yi kira ya kira. Amma wallahi abin akwai takaici. A wani ƙazami ma yana sawo baki cikin addini. Kai ba addinin ka ba, ka taɓa yi wa coci haka? Yasa lallai ƴan uwa musulmi kada mu yi amfani da wani saɓani da ke tsakaninmu wai yasa wai mu ba wa Kirista dama. Yasa ku kuma masu siyasantar da abu muna kallon ku, duk wanda ya siyasantar da wata qadiya wallahi sai mun haska shi. Sai ku fake da kare manzon Allah, kuna isar da wani manufofinku na ƙarya. Duk kallon ku muke tsab. Allah ya shirye ku. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Alkanawi.
Malam Gamcoco, barka da zuwa.
Malam Alkanawi.
Na Malam Gamcoco, barka da zuwa.
Yawwa malam, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare maka imaninka.
Kai ma Allah maɗaukaki yayi ma haka, Malam Gamcoco.
Wallahi malam, karatu yayi kuma mun ji kuma mun gamsu, kuma malam wannan shine gaskiya inda kuke ɗora mu kai muna bi.
Allah ya sa mu dace.
Mu mun sani wallahi kamar yadda ka faɗa malam, da a ce ɗan ahalin sunna aka soka wallahi.
Da yanzu nan zaka ji sun rugo da gudu sun yi supporting.
Allah ya shirye su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ana jin ka Malam Gamcoco.
Yawwa, da yanzu za saboda an yi wa Malam Isa Ali Pantami mun gani sun fito da gudu sun yi supporting. Akwai lokacin da jaridar wane ne ta buga Sahara Reporters, haka dai wayannan jahilan suka fito suka gaskata maganan wancan abin. Kuma kwanaki can Dr. Ahmad ya yi magana akan kidnappers, aka zo aka sake magana, duk sai wanda ba musulmai ba suka yi magana. Har yanzu wayannan jahilan suka fito suka nuna su ma suna da shakka akan abu. Amma mu mun sani cewa gaskiya ba haka ba ne usulubin malaman ahli sunna. Su fa an taba musulmi ajiye suna zuwa ne su dafa su tsaya akan wannan musulmin. Amma mu muna gani ana turo wasu jahilai suna zuwa duk lokacin da aka taba ahli sunna, su kam dama ruwa ta sha, abin da suke jira kullum kenan.
Eh, wannan kuma shine.
Allah ya shirye mu malam, Allah ya saga da alkhairi.
A gaje. Amin, amin. Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Kuma Malam Gamcoco, insha Allah za mu waya ta ƙasa in Allah ya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wada muke magana?
Muhammad Abba daga Damaturu District.
To Malam Muhammad Abba, muna jin ka.
To, karatu ya yi kyau, Malam Alkanawi. A duk da cewa wannan shine farkon kira da na yi na same ga kana karatu, amma dai kusan kullum ina bibiyan karatu.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi wannan abin da ake yi na alkhairi, kuma gaskiya wannan karatu da kake yi yanzu haka ya sa mana yakinin cewa saboda Allah ake yi kuma saboda kare addini ake yi.
Amin Malam Abba. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa haka.
Tsakaninmu da ku sai kan alheri da addu'o'in Allah ya ba ku kariya da jagora.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da sakamakon alkhairi na wannan aikin da kuka yi, kuma Allah ba mu ikon aiki da.
Amin. Allah ya mana. Amin, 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 amin.
Allah maka gaisuwa na fatan alkhairi, Allah ya ƙara zumunci.
Na'am Malam Abba. Amin Malam Abba da Maturu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wada muke magana?
Inusa ne daga birnin Tripoli, akar Allah.
Malam Inusa, muna jin ka, sanda zuwa.
Kuna lafiya malam?
Alhamdulillah Malam Inusa.
To masha Allah, mun ji karatu kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya karɓa mana.
Sai dai wannan adalcin da kuke iya yi gaskiya malam, wa'annan mutanen ba su iya yin shi ko daidai da alama. Dan ina ganin wannan aya ta Alqur'ani mai magana akan adalci, wala yajrimanna shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
Wallahi
Ina ganin ba su amfani da ita gaskiya, suna fadar ta ne kawai amma ba su aiki da ita.
wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu.
Saboda an sha samun ire-iren waɗannan ababen daban-daban. Kwanan bayan nan da aka samu ire-iren wannan da fassarar Sheikh Tahir Usman Bauchi akan ainihin hututun da wanda yake magana akai na Ibrahim Inyas. Ai ina ganin bai fito ya janye kalaman shi ba. Yana da kyau a ce idan kai kuskure malamin ka fiki bayanin malamin, to ka fito ka gyara in ka tabbas akan gaskiya ake tafiya. To amma sai aka yi shiru da abin kamar ba a taɓa yi.
Eh, haka suke wallahi.
Amma za a hango wani can ana yalla yalla, kai wani ma sallah ma zai yalla ma idan ya ga kuskuren wani ahli sunna, ko da dai shubu'a ne ba kuskure ba ne, to sai ya aje sallar nan dan ba ita gaban shi ba, in dai wa'annan mutane ne kamar da su.
Allah ya shirye su.
Allah ya rufa asiri.
Amin, amin, amin. Allah
Kuma Allah ya kare mana sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya karfafe ku malam.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan abubuwa da kuke wallahi kanku kuke janyewa mabiya, dan dukkanin mai kishin addini mai hankali ba zai biye muku ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa kana da matsalar ne to. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Ayyub bin Isa as-Salafi.
Na'am, barka da san da ƙoƙari.
Na'am Mala Ayyub, barka da zuwa.
Alhamdulillah, ya ijtihad.
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace.
Amin ya hayya qayyum. Ni kiran da zai ga ƴan Na Ahlus sunna. To kamar misali ne a ce mutum shi a cikin garkarsu ya kasance yana da abokin da suke faɗa haka da shi, kuma sun kasance su a cikin gida ɗaya suke. To sai kasance a can wani gefen kuma ɗaya da cikin yan uwan naka wani yana da matsala da wani a can gefe. Kamata ba kai a matsayin ka na ɗan uwan wannan ka fara wancan zai zo ya haɗi ɗan uwan naka ba. Dan ka fara wannan ƙofar zuwa gaba, shi ma idan kuka yi alaƙa da kai da shi kuka yaƙi wannan ɗan uwan naka, zuwa gaba shi ma zai zo ya yaƙe ka.
Eh, daman shine ai ka'idar ai. Shine ka'idar.
Insha Allah.
Allah
Ina kira ga yawan Ahlus sunna kenan ya kamata a yi nazari akan wannan abun.
Gaskiya ne.
Kuma don mu kasance mu zama tamkar ɗaya da su yadda suka ma ainihin baban namu
A to kaga illar su kenan ai.
a lokacin wancan kabiya ai sun goyi bayan masu cewa wannan zargin nashi da ta'addanci.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, abin da su ma sun taya su yaɗawa cewa a cire shi. To ai mu ba irin su ba ne mu. In muka biye musu to su waye ahli sunna din a tsakanin mu da su?
Na'am. Gaskiya okay.
To kaga dole mu ɗabi'antu da ɗabi'a ta musulunci. Mu fifita ukhuwa diniya islamiyya akan komai.
Insha Allah.
Jahilci ne ke damun su da son zuciya kuma. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Musa, barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Musa.
Mala ana kan program.
Eh, ana kan shiri Malam Musa, ana jin ka.
To mala alkalam, ina maka fatan alkhairi.
Ni ma ina ma fata alkhairi Malam Musa.
Mala alkalam, ni ba tsawon magana zan yi ba.
Na'am Malam Musa.
Gashi. Yau Malam Shehu Dahiru Bauchi.
Na'am.
Allah ya kara masa lafiya.
Amin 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 amin.
Akwai lokacin da ya fito ya ce yake shi ya gwammace a zaɓi Kirista a bar Ahlus Sunna.
Allah ya sa mu dace.
To yau gashi Kirista ne ya fito yana cewa a cire limami. To ya wannan tun da shi da ya nuna son shi da Kiristoci da Ahlus Sunna. To yau ga Kirista kuma ya fito yana ce a cire Imam musulmi. Ya nuna ya wannan al'amari dole shi ya nuna soyayyen shi da su.
Malam Musa.
Na'am.
Kaga wannan da ya ce a cire prof, da yana da matsayin cire shi wallahi da shi zai cire shi ma.
Na'am.
Kaga karewar zaɓen Kirista ko da a ce yana da matsayin ya kai ya cire shi, wallahi shi zai ma cire shi.
Gaskiya ne Malam Kano, wallahi da ya cire shi.
A to kaga yanzu saboda ya san bai kai ba ne, to kaga aida sun zaɓe shi, aida ya cire shi kuwa.
A sosai. To Malam Kano, wato wannan yana nuna mana cewa yanzu ya kamata Shehu mu, babanmu Shehu Dahiru Bauchi, yanzu ya kamata maganan da ya baya Shehu duba yanzu ya ko kuma wanda suke tare da su a yi masa bayani.
Malam Musa kenan, ai ba sa fitowa su gyara abin da suka yi. Ka taɓa jin sun faɗi sun zo sun gyara?
A kamar wannan kamar mu taɓa ji ba.
To don haka istishabul asli ba za su fito ba.
A wannan kan ba za su fito ba Malam Kanawi, amma dai
Baqa'u ma kana ala ma kana.
Abin da Shehu ya faɗa kuma ga shi abin da Kirista ya faɗa. Wanda Shehu yake so, to ga shi kuma akasin da ni. Kuma da kamar da ka faɗa da shi wannan Kiristan yana da damar ya cire wannan imamin ɗin makari da zai ci da ya cire shi.
Da cire shi zai aiwa ai.
Allah.
Amin amin amin. Allah ya saka da alkhairi Malam Musa.
Amin amin. Ina ku fata alheri, salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ga Malam Rabiu ya kirawo. Assalamu alaikum Malam Rabiu. Assalamu alaikum Malam Rabiu.
Wa alaikum.
Allah.
Assalamu alaikum Malam Rabiu.
Kare mana kuka malam, alhamdulillah wallahi karatu yayi kyau.
Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓa. Na'am.
Amin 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 malam, mun gode wallahi, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya muna farin ciki da ku da kuma su malaman mu da suka wuce. Wallahi tallahi alhamdulillah mu ba irin su ba ne, kuma babu yadda za a yi mu zama irin su.
Gaskiya ne.
Wato malam, akwai darasi mai yawa a cikin waɗannan abubuwa ba da suke faruwa a kwanakin nan. Kuma ba dole sai mutum yana da ilimi ba ne wai zai fahimci haka. A'a, da hankali kawai, kai amfani da hankalinka.
Gaskiya Gaskiya ne.
Dole ka fahimci haka. Wanda kuma kaga duk iliminsa bai fahimci haka ba, to ilimin banza ne da shi, kuma ba shi ma da hankali. Mahaukaci ne. Wato malam, idan ka duba kadiyar ita wannan matsiyaciya, Allah ya kara mata nauyin ƙasa.
Amin amin amin.
Deborah.
Amin dan soyin manzo Allah, amin.
Da aka kashe ta.
Ko sosai.
Yanzu zaɓe ne ya zo tasowa. Wannan abu ya faru, Allah ya kaddara wannan abun ya faru. To ya zama dole ne wajibi duk mai hankali, ba sai kana da ilimi ba, duk mai hankali ya san wa da wa da wa da suwa da suwa da suwa za a zaɓa. Magana fa zaɓe kenan nake ba magana. Suwaye wanda za su iya kare mana addinin, saboda mu addinin mu ya fi komai.
Gaskiya ne.
A cikin maluma sun fito sun yi magana, ka saka wannan malamin na sunna ne, na riga na gane shi, ban gane shi ba dai, amma yadda na gan shi malamin sunna ne. Kaga maganar shi ɗaya ce da ta malam da ta dokta. Ba wanda yake bayan wannan magana kwata kwata. Jiya Malam Musa ya karatu akan maganar dakta, gaba ɗaya muna against ɗinta, muna tare da malam, muna tare da ku, ba ma tare da malam da dokta sam. So yanzu wancan magana ta Deborah, akwai musulmai da yawa da suka fito sun tsaya kuma 'yan takara ne, suna so su mulki Najeriya.
Eh, amma Malam Musa, Eh, assalamu alaikum.
Sun yi against ɗin abin da waɗannan yaran
Amma Malam Musa, assalamu alaikum.
Maluman mu da suka yi magana sun yi against ɗin wannan abin da ya faru wayannan yaran.
Assalamu alaikum.
Yanzu abin da shi wannan Wole Soyinka ya fito ya magana.
Assalamu alaikum. Amma Malam Musa, Wannan malamin da na danna yayi irin maganar Dr.
Na malam. Na malam.
Ahmad Gumi. Cikin waɗanda suka yi wa Dr. Ahmad Gumi raddi, 'yan ɗariƙa, kaji sun masa raddi?
Ko kaɗan.
Kaga kenan ba wai abin suke karewa ba kenan.
A'a, ai daman ai ba fa da abun ba abun da suke karewa ba, sannan kuma ba malam shi kanshi suke wa raddi ba. Suna ma aqidar malam raddi ne. To menene aqidar malam? Sunna. Ahlus sunna, izala, salafiya, kawai abun da suke wa raddi kenan.
Eh, amma kana ji to
Wannan ko
kalma ce mai nauyi. Eh, malam yana da wa'insu afkar wanda khati'a ne. Nan wanda malaman suna ba sa tare da shi a kanta. Shi yasa dai kawai dai
Ai shine nace
kawai fahimta kawai dai su abin da suke hangowa tun da ɗan gidan Malam Abubakar Gumi ne, to Malam Abubakar Gumi suke wa raddi. Tunda Malam Abubakar Gumi yana da alaka da izala, to ɗari to izala suke wa raddi, amma ba wai abin da ya faɗi shi dakta suke wa raddi ba, tunda idan shi suke wa raddi, wannan natijan malamin shi ma irin wannan ayyayi, shi ma kamata ya aisi masa raddi.
Kuma
To amma kaga ai ba su masa ba.
Sosai sosai sosai, abinda nake nufi kenan nima. Sannan shi wannan Wole Soyinka da ya fito yayi magana akan Prof Makari, to ƙarfe taɓa yadda, ƙarfe taɓa tunani a kan shi duk ilimin shi, saboda na hankalci gaskiya ba shi da hankali.
A ai
Saboda duk lalacewar mu ba yadda za a yi ko ta halin yaya mu yadda da maganar Wole Soyinka akan Prof Makari, ƙarya ne. Akwai abun mu a cikin gida wannan mun sani, amma babu wani yadda za a yi wani Wole Soyinka ɗan iska mai gashi hakan nan ya fito yana faɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu ma wai shi yanzu shi zai ɗora mana limami kenan.
Wallahi abin ma akwai rainin hankali a ciki.
Akwai rainin hankali sosai sosai, wallahi tallahi malam.
Eh.
Yanzu Wole Soyinka ko a coci ya sai je wannan magana.
Wallahi sun matallahi, eh, akwai rainin hankali.
Billahi da To tsabar rashin kunya ne da rashin mutunci ya zo ya sa shi wannan magana. Ta ina ya samo wannan hanyar wajen yan Tijjaniya? Saboda ai dole ya taɓa sanin cewa Sheikh Tahir Bauchi ya ce da zaɓi da Izala gara a zaɓi Krista. To zai ce to ai yanzu ma su wayannan yan Izala da yan ɗarika ba sa ba, yanzu za a iya shiga ciki mu ƙara zama wani abu a kai.
Zai sani.
Ba fa komai ba ne ba Wole Soyinka ba.
Sha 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 ba.
Banzan bazara kawai yadda ka gan shi haka yake kullum koyaushe.
Wallahi.
To yanzu yana so ya cire Prof Makari a saka wa.
Eh, a saka ɗan izala shi ma sai ya masa irin wannan.
To mu ba ruwan mu ko ɗan Izala ko mu, Prof Makari ya yi mana, a bar mana shi. A gaya ma Wole Soyinka mu a bar Prof, kuma kada ya sake sa mana baki a cikin addinin mu. Ba wani musulmi wanda ya buɗe baki ya sa musu a cikin addinin su lokacin da fastoci suka fito suna wa'annan maganganun banzan. A cikin su ba wanda ya fito ya ce abin da suka yi bai daidai ba. Yanzu abin da Prof Bakari ya fito ya bayar saboda kariya wa manzon Allah shine zai zama damuwar shi. Me yasa bai faɗi sauran malaman ba? Me yasa bai ɗauko maganganun sauran malama ya ce a ɗauki mataki a kansu ba?
Eh, kila ko yana ganin saboda su ba sa ƙarƙashin gwamnati. Shi abin da ya ɗauka idan ana ƙarƙashin gwamnati ba za a kare manzon Allah ba. Shi ne kaga shi yasa fa nake
To ai maganar da kai ne malam. Maganar da kai ne malam, me ya kai Prof Makari shi wannan matakin? Ba musuluncin ba ne?
Sosai kuwa.
A masallaci ba musulunci yake ba?
Sosai kuwa, sosai sosai.
To ina ruwan shi da zancen musulunci?
Wallahi kawai raina hankali.
To mu gaskiya yanzu ya kamata wannan ba ƙaramin karatu ba ne wanda dole 'yan Tijjaniya su zauna su yi karatun ta nutsu. Magana cewa su rinka wani ɗaukar Krista ko waɗansu mutane akan ahalin sunna, wallahi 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 ba su taso ba. Mu dai kam kamar yadda Malam Jafar ya faɗa, kamar yadda kowa da kowa yake ya faɗa, duk ɗan ɗariƙan da ya zo ya tsaya ga shi ga arne, babu yadda za a yi a zaɓi arne. Mu muna tare da wannan ɗan ɗariƙan.
To ai to
Yawwa. Rikicin da yake faruwa a cikin su kiristocin, ai ba ƙaramin rikici ake a ciki ba a cikin kiristocin. Amma ka taɓa ganin wanda ya fito ya against ɗin wannan Osinbajo?
Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, haka Allah ya ce.
Wallahi haka suke kuma. To amma idan abu ya taso akan musulunci, duk sai su haɗe, su yi wane ne, su yi menene, su zo su ta faɗa suna wannan.
To eh, abin da ya kamata mu ma a cikin mu
Yanzu shi wani sun ka tabbas
eh, abin da ya kamata mu ma da mu da ƴan ɗariƙa su fahimta kenan, amma yanzu sun kasa fahimta su. Allah ka fahimtar da su.
To ai damuwar, wato malam, damuwar ba wai sun kasa fahimta ba ne ko me ne, a'a, akwai wani ne wanda yake gaban su jagora, duk abin da ya faɗa suna kai.
To eh, Allah ya shirye shi shi.
Yawwa, shi ne kuma wannan, kuma mu muna roƙon Allah, Allah ya kautar mana da shi.
A eh, Allah dai ya shirye.
Insha Allah a zo a gyara daga baya.
Allah dai ya shirye shi.
Eh, a to ai malam, babu fa yadda za a yi mutum da sanin shi ya batar da mutane, sannan can an jima sai ya laɓe ya keɓe wai ya ce ya tuba, ya ki fitowa ya gaya mutanen nan bayan da za a yi Allah ya shiri irin wayannan mutane. Ba zai yiwu ba ne, saboda ya zalunci mutane. Allah ko ba zalimin ba bayinsa ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kuma kaga daga cikin sharaɗin tuban irin malamai masu ɗora mutane a kai sai sun fito sun barranta daga abin da suka ɗora mutane a kai. Sharaɗi ne, ba wai kawai ka tuba iyaka kai kaɗai ba. Allah ya kawo mana sauƙi.
To amin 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 amin. Amma tabbas yan ɗariƙa su fito su tabbatar su san cewa mu ahli sunna babu ruwanmu, ba yanda za a yi mu ɗauki arne mu ɗora a kan, ba zai taɓa yiwuwa ba.
A ina ina gaskiya ba mu da wannan dalilin cikin addini.
Yauwa. Yau.
Ba mu da wannan dalili.
To Allah ya kare mu, Allah ya tabbatar da mu kuma a cikin addinin musulunci, Allah ya haɗa kanmu.
Amin.
Idan aka zo.
Amin amin. Ya salam, inna lillahi. Malam Rabi, ban zata ka gama ba, ka ƙara kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa. An wani lafiya Malam Idris Ilyasu Idris, muna jin ka. Bismillah.
Alhamdulillah malam, a da farko Allah ya sosai, Allah kuma ya tabbatar da daga daga don sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wani abubuwan da zan faɗa a gurguje shi ne kamar haka.
Amin Allah ya mana. Na'am. Na'am.
Na farko shi ne, wato ya kamata a ƴan uwanmu ƴan ɗariƙu su fahimci cewa bambance-bambancen da ke tsakanin mu da su, mu abin da malaman mu sun koya mana da kuma magabatan mu sun koya mana cewa muna yin saɓani ne da su na damar ba sa kan hanyar Allah, kuma muna saɓani da su ne saboda Allah, akan addinin Allah muke saɓani da su. Idan ya zanto akwai misali an tsallaka tsakanin mu musulmai da wanda ba musulmai ba, to muna ɗaukar su su yadda ƴan uwanmu ne a ƙaraf. Kalma sun fi mana komi domin mun fi kusanci da su akan misali yan shi akwai wasu makamancin haka. To ya kamata su koya daga wajen mu yanayin yadda muke bin usulubin mu wajen yin mu'amala, musamman abubuwan da suka shafi siyasa da kuma siyasar duniya da sauransu. Tunda mu da su muna yin ikirarin ahli sunna ne, tunda mu yi da kula fa rashidin. To don Allah su ya haƙuri su riƙa kallon waɗannan abubuwan, su daina yin ta'assubanci ta hanyar da sukan buɗe hanya har waɗanda ba ma musulmai za sukan sa hanya ta su kusa domin su kawo musulunci farmaki ko haka. Saboda haka malam, a wannan abin da wani sai kayan faɗa kamar yadda kola na wanda ya gabata ya bayani, gaskiya su ya haƙuri, dole mu faɗa musu su ne suka kawo mana wannan matsalolin. Domin su ne fa an yi abu ne da ya shafi addini, abu ne da ya shafi kowa zai amfana da shi, kamar kabiyar da ta faru na Bauchi suka fito social media karara suna faɗin cewa an mana kaza, an yi kaza, an yi kaza. To waɗanda ba mu ba, waɗanda ba su san menene usul na bambancin ra'ayi tsakaninmu da su ba, sai su fahimci kamar a to ai wa musulmai ma kansu a rarrabe yake. Saboda haka za mu yi amfani da wani shi abin da ya jawo ne sai kayi wannan furucin kenan. Tunaninsa mu ahli sunna tun da shi ya tabbatar ba ra'ayin mu ɗaya da shi ba, to zai ga a'a zai yi amfani da wannan dama domin mu nuna a cire shi a sa wannan abu ko wani abu kamar haka. To gaskiya a mu ahli sunna alhamdulillah Allah bai jarabce mu da wannan jarabawa ba, don wannan jarabawa ce ka ki ɗan uwanka musulmi ka so wani wanda ba musulmi ba.
Allah. Allah.
Gaskiya mu a tarihin da ahli sunna na Najeriya kusan ma da duniya gaba ɗaya ba ku taɓa jin an samu inda ga ahli ga wani ɗan ɗariƙa ga wani arne a siyasar duniya ya tsaya muka ce a zaɓi wannan arnan a bar wannan musulmi ba. Gaskiya ba mu taɓa samun wannan abin ba. A wannan abu na farko kenan. Sannan kuma malam, abu na biyu shine a shi wannan kira ne ga shugabanninmu. Shugabanninmu su fahimci cewa a musulunci shine min babu aula su riƙe fiye da abin da ba musulunci ba. Eh, mun san su shugabanni ne na kowa da kowa, amma fa su sani su musulmai ne kafin su hau wannan kujera. Sannan kuma wajibi ne su ma kowane ɓangare adalci. Ni ina ganin malam an samu rauni ne daga wajen shugabanni da ake tunanin ai shugabanni ma sako-sakon su ya kai matakin da har idan aka sa musu pressure a abin da ya shafi addini za su iya ɗaukan matakin da ake so saboda wannan pressure ɗin. Ba suna zan ce pressure da Hausa ba, kamar wannan wanda ya na faɗe shi da Hausa ba malam. So kamar pressure, idan aka sa musu pressure suna ganin za su iya compromising matsayarsu a addini har su bi inda wannan. Domin malam ana cewa sai bango ya tsage kafin kadangare yake so ya. To gaskiya shugabannin mu su ji tsoron Allah, su zamto suna da istiqama akan addini. Ba a addinin musulunci bai hana su ma kowane ɓangare adalci da tunda su shugabanni na kowane ɓangare, amma fa su fahimci cewa su musulmai ne kuma musulunci yana da haƙƙi a kansu, makaran kansu su ma tukunna akwai rawar da dole sai Allah ta su wannan matsayin ne suka ma addinin Allah da shi. Sannan kuma akwai kuma haƙƙin waɗanda suka zaɓe su, su ma suna da buƙatar su kare musu addinin su, kuma suna da buƙatar su kare musu haƙƙoƙin su. Wannan abu na biyu kenan. Sai abu na ƙarshe malam, a still kira ne ga ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, don Allah don Annabi su ji tsoron Allah. Wa'annan rubut ɗin da ake yi kada ya zanto ya shafi mu'amala na musulunci. Eh, bambancin a dukkan mu akwai abubuwan da mun haɗu da shi, mun yarda cewa mun yarda addinin musulunci yana da rukunai guda biyar, Mun yarda imani, duka usul da na musulunci da yawa mun haɗe. So don Allah su riƙa kallon wannan abu, su riƙa kallon ma matsayin ƴan uwa. Mu muna kallon su ne a matsayin ƴan uwa, su ma don Allah su yi haƙuri su riƙa kallon mu a matsayin ƴan uwa ta hanyar da ba za su riƙa buɗe hanyoyi da wasu za su iya shiga ciki har su yi ƙoƙarin kawo musulunci kaza. Wallahi malam, idan a bayan da ba musulmai ba, irin bambance-bambance da ke tsakanin su ya ninninka irin wanda yake tsakanin mu. Su suna da su Anglican, suna da su ECWA, suna da su Redeem, suna da su Baptist. Tsakanin su ba wasu wani ba ko magana ba ya iya wa wani saboda tsabar tsananin abin da ɗinsu. Kai, akwai wanda ba su suna zagin mana na Maryam, wanda ita ce mafi Annabi Isa. A cikin su ma akwai wanda su suna ma zagin Annabi Isa, suna cewa shi da Allah ba ne, ko shi ba dan Allah ba ne, kawai dai yana da kusanci da Allah ko wani abu makamancin haka. To da aka malam, kamar yadda ka faɗa, ta hasabu jami'a wa qulubun shatta. To don Allah, don Annabi, a ƴan ɗabi'u yan uwan su ji tsoron Allah, su zo mu haɗe, su fahimci cewa bambanci da ke tsakanin
Ya salam.
Wannan a karatuttuka da ake yi a social media. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Akwai ɗan matsalar network ina jin. Da akwai masu kira da yawa ƴan uwa. Malam Idris Ilyasu Idris, an samu matsalar network. Malam Idris Ilyasu Idris, ka faɗa abubuwa guda uku, kana faɗin na uku. Ina ganin mu ba wa su dama kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Ibrahim.
Na'am, Malam Kano, malamina.
Malam Ibrahim, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, malam. Doktoci yan midiya, malam, komai lafiya lawa.
Na'am.
Ita komai lafiya lawa, malam. Malam, ka kai doktocin su na, kai doktan su ne. Sai likitan su ne, kana ba su magani ba su warkuwa, malam. Sai hankuri, malam, na ganin yau kai dan zafi.
Abin ne akwai rashin akwai rainin hankali.
Dole kuma ka yi zafi, malam.
Wallahi.
Wallahi dole ne dan mutanen nan ko wallahi kuma su sake ma inda muke saɓani a kai, abin da muke ra'ayi a kai ya saɓani a kai sa su bar addini aiki yau su zuciya ma.
akwai rainin
Wallahi mutanen da ma dan mutanen nan ko ne da aka yi, wallahi mutanen nan su zama da alkano inda muke ga, wallahi har ne ga musu, wallahi suna iya su ba, wallahi suna ce mini kamar kalma da suke kawo maka kan da suka gaya musu, wallahi suna yasa mutanen su ba kamar ina kare in wani matsala musu addinin musulunci mu zama guda, muka kare sai mu zo mu ce a zo a faɗakar da suke yi nan. Amma in addini ya tashi, ya kamata mu haɗa kai. Amma wallahi mutane ne ba haka nan ba da ma ko ina da ba inda professor maka inda malumman mu suka zo suka yi magana akan maganar gan da ya faru da ganga, wallahi an mai adalci, amma su ba su taɓa yin wannan abu, wallahi malam.
Allah ya shirye su.
Sai Allah ya kara muku hankuri.
Amin, amin.
Wallahi dole Allah ya sama ku don kuka ba su magani. Kuma malam, ba su ba ta su ba, wallahi mabiyan da kuke cecen su nan, shi batun su muke, amma ba mu wayannan mutanen nan don sun so zuciya kawai suke yi. Allah ya sa mu gane, wallahi.
Amin, amin, Malam Ibrahim, Allah ya shirye su, Allah ya sa su.
Wallahi Allah ya sa. Wallahi kana kai zafi ni da kaina kuma abin ya tabe ni, kuma akwai an wayen mun da suka ga kaman suna yi suna abu ko suna live video, sai an bidiyon su zo suna mara musu baya, suna zagi malum Ahlus sunna. Wallahi ba so su suke yi, rana guda za su juya musu baya ne, inda su taba musu inda ba su son, wallahi sun tashi da shi. Sai Allah ya sa mu gane.
Amin.
Wallahi abin na daban takeici, yana daban tausayi, malam. Allah ya kara muku hankuri.
Amin, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi, Malam Ibrahim. Amma sunansa baban gida.
Malam.
Sunansa baban gida.
Allah malam.
To akwai masu kira da yawa.
Na gaji, ina so in tashi, amma dole ne za mu ba su dama su yi magana. Akwai masu kira da yawa wallahi, akwai wanda suka yi kira da yawa, akwai wanda za mu ɗan kira, waɗanda sun kira ba su same mu ba. Allah ya sa mu dace. Akwai wani da nake kira, akwai alamar ɗan ɗariƙa ne, na ga ya sa hoton Sheikh Sharif Saleh. In ka gani kai nake kira. Akwai wani wanda na ga ya sa hoton Sheikh Sharif Saleh, ɗan ɗariƙa ne, shi nake kira. In ka ganni kai ka kira zan ɗauke ka. Ka kira ɗazun na ɗauke ka babu network, a yanzu kuma baka kan layi. Akwai wani da ya kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barka dai.
Na'am, barka da zuwa, ya gida?
Alhamdulillah, masha Allah, malam Allah saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Gaskiya ga maudu'in da ka tattauna wannan.
Na'am.
Ba ma da irin abubuwan da riƙa fi tsaro ka kirista ka ya da zara kirista, wallahi ba aka bari idan ka dago, wallahi a bara kirista bane akan dai abin nan dan dariƙa, gwara dan dariƙa akan kirista, saboda shi kirista arne ne. Duk lalacewar mata ta fi ƙarfin kashin shanu, haka ne malam.
Wallahi. Eh, wallahi abin da su ba sa fahimtar haka.
To
Ba sa fahimtar haka.
gaskiya
Allah
abin da suke kira gaskiya malaman kamar malam Ɗayar Bauchi abin da yake fada kwanakin baya ma, duk wanda yake kidnapping da ya fito ya shiga izala wai gware ya zanna. Wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, su fahimci haka.
Allah shirye su.
Wallahi kuma ai wato sabanin akida da muke tsakaninmu da su ai ba ya cire su daga cikin musulunci bane. Saboda haka duk yadda aka yi dai su musulmai ne kuma yan uwanmu ne. Ya kamata su ma su yi insafi, su yi adalci, su tsaya akan abin da suka gani na rashin daidai, su tsaya akan abin da daidai yake kawai shi ne.
Gaskiya ne, Allah shirye su.
Gaskiya malam, Allah ta ka muku da alkhairi a irin karatukan da kuke yi, kuma muna fahimta sosai. Kuma ka gaida min malam a kaki su, ina son shi dan Allah.
To insha Allah malam kaki su zai ji kuɗin Allah ya.
Ina magana Lawan Muhammad ne daga ƙasar Libya.
To Allah ya saka da alkhairi.
A tashi lafiya malam.
Na'am malam Lawan, mun gode. To ƴan uwa, akwai waɗanda sun kira da yawa, wallahi na gaji. Na gaji, na gaji, amma tunda kuna kira zan yi haƙuri. Allah ya sa mu dace.
Assalamu.
Wa alaikum salam, ya barka dai.
Alo?
Assalamu alaikum ya haji.
Alaikum salam malam, ya kuke gajiya, ya karatu?
Alhamdulillah ya haji, ya Togo?
Wallahi mun gode ma Allah, ya gajiya dai.
A alhamdulillah ya haji, ko akwai wani babana da nake so in tambaye ka a Togo kuwa?
A okay, to wannan bayan shiri sai mu yi magana.
Insha Allah zan tambaye ka in Allah da na san zaka san shi.
A ke ba misali. Nake su dan tarika su in suna mu da su ba ɗaya ba, mu ba ma hayanci, kuma in suna so su za prof gaba, mu muna biyan shi, mu zaɓa mishi, a yi mishi shugaba.
A wallahi samun prof yan
In su suna gani in an ce zan sun gani su za a sa ɗan izala ba su yarda, to wallahi azabu prof a sa gaba, wallahi mu za mu biya shi.
Eh, wallahi samun prof a cikin su.
Saboda shi ya san addini, ya san addini, wallahi a zaɓe shi a sa gaba, wallahi duk dan izala za mu biya shi, za mu jefa mishi kuriya kuma.
Su abin da su Allah zai sa mu dace.
Su gani bambancin mu, wallahi a sa prof gaba, wallahi ni a bayan shi 100%.
Ai in bai adalci, ai akwai lahira, ya yi karatu, ya san komi.
Gaskiya ne, to wannan ne ba sa ganewa. Shi yasa gwara shi su dubu da wayannan kiristocin.
Wallahi ce musu in ana so a zabi Prof a sa shi gaba, a ce a jefa musu kuri'a, wallahi duk dan izalan da yake Najeriya za su biyar Prof. Ai Prof ya yi karatu, ya san duk abu, ya sani.
Gaskiya ne.
Ya san abun da akwai, ya san abun da babu, kuma akwai, ya san akwai lahira. In ya yi adalci ya sani, in bai yi adalci kuma ya sani.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Ka gaya musu. Mu muna bayan da shi gaba.
Gaskiya ne. Abin da ba sa ganewa kenan su, Allah shirye su.
Eh, a sa shi gaba, wallahi mu za mu biya shi. Allah dai gyara.
Amin, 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 amin. Su ba sa hangen wannan.
Eh.
Su suna ganin.
Assalamu alaikum. In ka yi shiri ka kare, kai min magana.
Ok, to ba matsala, ya ji insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Akwai wa'insu da suka yi ta kira. Allah ku yi haƙuri, bai fi mutane biyu ba zan ɗauka. Saboda na gaji, na gaji. Akwai wanda sun kirawo. Akwai wani mai hoton wata yarinya, shi nake kira. Gaskiya na kira ka bata shiga ba, zan ɗau wani in kira. Allah ya samu dace. Ai, ya salam. Ya salam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na'am. To ɗan uwa, akwai ɗan uwa da ne kira. Akwai wanda ma yayi kira yanzu, na yi kiransa. Kai ne na ƙarshe insha Allah. Kai. To duk wanda ya kira yanzu inda ya ta shigo shi zan ɗauka. Wanda ya kira yanzu inda ya ta shigo shi zan ɗauka. To ga wani nan. Assalamu alaikum.
An zuwa alaikum salam malam.
Na'am, barka dai ɗan uwa, da wa muke magana?
Barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai.
Kana magana da Ibrahim daga ƙasar Mali.
To Malam Ibrahim, muna jin ka.
Barka da wannan lokaci.
Na'am Malam Ibrahim. Na'am.
Na kira ne kawai ya fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Na kira ne kawai ya fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Ibrahim daga ƙasar Mali. Mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sani uku ne da nan birnin Yamai.
Na'am.
Umar daga birnin Yamai, Nijar.
To Malam Umar daga birnin Niamey, Nijar, muna jin ka Malam Umar.
Muna laya.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Ni abin da na fahimta cikin al'amarin, ka gane, Allah na ya nuna ma Sheikh Ɗahiru Bauchi tun bai mace ba. Abubuwan da ya ta faɗa tun lokacin nan.
Okay.
Wallahi Allah na nuna mace yanzu, ka gani ga tuna ai ba ta yi kiristoci sai ya zala ba. Kuma da Allah ta shi nuna mai da ƴan ɗariƙa sun hito daga wata za su Jos, kaga Allah nuna mai ko sun kashe su. Kuma yanzu ga wanda magana ta taso.
To amma shi wancan amin, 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 amin.
Allah da Ubangiji ya
Amma wancan sun kashe sun kashe
Amin, amin. Mai madan da yake da dama.
ƴan uwa musulmai ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Ana nan lafiya.
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari, ya fama da jama'a.
Alhamdulillah, Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Na'am.
Wato mala a kadiya guda biyu da kai magana kai ina so mu taɓo su duka biyu.
Eh, babu matsala, kana da dama, ina jin ka.
To masha Allah, batun su ta gefen yan ɗariƙa.
Na'am.
Har akwai wani abu da ba su gane ba. Yan izala sun zame musu matsala, sun zame musu. So don haka bari su san yadda za su yi a daina batun izala a ƙasar nan. Wai ba su yi haka batun cini sai yanzu, kaga ko yanzu abu ba zai yiwu ba.
Ya salam. To ba san suka ba da dama aka daina batun izala, su kuma kiristoci za su samu fawa sai sun sa an daina batun ɗariƙa ba su ma.
Ai shi ne yake ba su ma bara ba tun da tuntuni ba su yi ba, yanzu ne za su yi.
Kuma bayan sai da ma izalar ta yi ƙarfi.
Ai bai kamata ba yi.
Eh, tun ma izalar ba ta yi ƙarfi ba, ba su samu damar yi ba.
Kaga da izala ta girma yanzu aka samu ɗalibai manya, malamai manya-manyan ɗalibai sun yaye, ga sunan almajiransu ma sun girma, ana gashi yanzu irin ku dama alhamdulillah magana da Malam Kabiru Gombe ya tabbata da yake cewa idan fa aka bar wa'annan almajiran na ƙasa da suka fara karatu to ɗariƙa ta shiga kullum sai ba kansu kunya suke, kullum suna ba kansu kunya, yau su fito su yi wani magana, gobe kuma su abu ya zo ya warware musu, su warware magana da kansu. Yanzu ga abin da ya faru da sunan wurin.
Wallahi dai abun.
Gaba ta biyu malam, shi wannan ɗan iskan Wole Soyinka ɗin nan.
Na'am.
Shi musulmi ya taɓa zuwa coci ya yi makin a can cewa zai je ya sama wani coci ya
Kai. Ya billahi. Wallahi iskanci ne, dama kawai ya samu. Ya salamu, kana da matsalar network.
Ce
Dama kawai ya samu wallahi. Yan uwa ku yi haƙuri, zan tashi, wannan shine na ƙarshe. Wannan dai shine kamar yadda na faɗi, ba yanda za a yi mu ba wani kirista dama wai saboda prof wai ɗan ɗariƙa ne shi kenan ya zo ya tsoma baki a cire shi. To idan an cire shi a sawa, idan an sa ɗan izalar, in kai ɗan izala munna kake, to kai ma za ta kai inda zai ma haka. Kuma akan menene ma yake cewa a cire prof? Akan sha'anin manzan Allah ne ai. Ok, to yanzu kai yanzu banda ma dabbanci ma da rashin tunani ma na Kirista, kai duk wani musulmi da aka sa a nan wajen aka zo kan sha'anin manzan Allah kana zaton zai yi shiru? Shi yasa ma ya daina wahal da kansa. Duk wanda za a kawo irin prof din ne ai. Duk wanda za a kawo wani musulmi ne, limancin me? Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ba wai na cewa ko limancin me ba, akan sha'anin manzo Allah dan kana ai mataki na kai liman ne kawai shikenan sai a zo a taba manzo Allah sai ka shiru saboda kana kan limanci sai ka goyi baya. Ko a'a ba za ka wannan ba saboda an baka limanci. Limancin menene aka baka? Limanci na menene? Na Abuja, saboda limancin Abuja. Shi yasa irin ra'ayin prof da yake faɗi dangane da limanci a ce an ɗau mutum ana biyansa ana kaza, wala yana goyon bayansa 100%. A ra'ayin prof irin wannan yana da ra'ayin mutum ya tsaya ya kasuwancinsa ya yi sana'arsa, kuma haka ne. In ba haka ba kana liman wani jahili sai ya ringa juya ka, sai a ringa saita ka ce ni kaza kakka ce kaza, i kaza kakkai kaza. Ko da abun kuma ya kasance maslaha ne a addini, wani jahili can yana juya ka, to me kenan aka yi? Shi yasa ni ma irin wannan ra'ayinsu ina kai, ka zamanto kana da hurriya. Idan za a bakka a bakka a haka, in za a cire ka a cire ka, da kai asarar alkiyama ka wallahi gwara kai asarar duniyar a cire ka a matsayin limancin. Kila kenan saboda yana liman shikenan abu ya shafi manzon Allah sai ya shiru. Yasa ba Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma kamar yadda na faɗi, kira ga 'yan ɗariƙa ku daina siyasantar da abu. Yasa duk wanda kuka fito ku ne wa raddi, kallon ku kawai nake ku. Ku ne masa raddi ne ba dan maslahar addini ba, dan wani maslahar abun ku kuke yi. Shi yasa ban ga fiye biye muku ba. In na ga kun zo kuna ciccikan mutum, in na duba alaƙarsa da ku sai ka ga wato kuna wa'yansu isharat wanda za a fahimci cewa a'a da wata manufa kuka zo. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma rabbana wa Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La abun akwai.